Assalamu alaikum, muna gaida dukan ku da ke sauraron mu kai tsaye on Qibla FM. Suna na Fuad Umar, na fata kuna lafiya. Akwai dan uwa kuma tare da mu, Brother Ibrahim. Shi kuma muna fata yana nan lafiya, muna ce mishi salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, dan uwa, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, alhamdulillah. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Brother Ibrahim, Ubangiji ya kare sare mu a shiganmu, wato da fitowanmu, gabanmu da bayanmu, Ubangiji Azza wa Jalla ya kiyaye mu. Domin gaskiya ababen na da ban mamaki. Yana da ban mamaki. A cikin ƙasar mu America akwai wani jihar nan North Carolina, wani jihar ne yana ta kusan kudancin ƙasar. Brother Ibrahim, abin da ya faru wato kusan wani sati da ya wuce ba daɗi, kuma wani abu ne da yake ya bari mutane da yawa suna tsoro, su fargaba ya kama su. Shi ne wata baiwan Allah ne ta fito kasan Ukraine, kasan da aka soma yaki daga Ukraine. America ta ba mutane da dama wato izinin da suka fito Ukraine su shigo kasarta a matsayin mai refugees, ka gane ko? Su zo cikin ƙasar. Gaskiya matan she Ubangiji ba ta sa ta kasance tana cikin waɗanda aka ba ta dama ta shigo ta zauna ƙasar, ta samu aiki, ta je so mu samu rayuwa wanda ba yaki ciki. To da damansu kuma da suka samu suka shigo, sun bar kuma dangi daga Ukraine. Wani na nan kaga ita ta samu ta fita, ita kuma ta bar mamanta, babanta da kakanninta wuri, amma ita ta samu ta bi daji ta fita. Wani kuma na nan matashi, shi ya fito ya bar su. Wani na nan ma ya bar ma 'ya'yan shi da matan shi wuri, suna wuri. In suka zo America, shi ya zamana su suke aiki, suke aika musu kuɗi, suke taimakan su. Ragan da suke yin kenan. To ita wannan baiwan Allah da ta zo America, shi ta samu aiki wurin inda ake dafan wannan abincin marmari, pizza, ka gane ko? Wurin ta samu aiki tana yi. To wai ta gama aiki kenan, ta je ta shiga cikin jirgi. Da yake kasan muna da buses, muna da kuma jiragen da na kasa da ake dokawa.
Eh, train, eh.
Public transportation. Matan she ta shiga cikin jirgin, tana zaune ta riƙa wayanta, ka ganta wani mai karaman jiki ce, ta riƙa wayanta tana dai abin da za ta yi kai. Bayanta daidai daidai bayanta akwai wani kujera wurin da wani baki yana zaune wurin, ya kulle huskan shi da hoodie. Ita ba ta zata kamar wani matsala na wurin ba, tana dai mind business ta, abin da ke gabanta jirgin ya kai ta gida ta sauka, ta tana kan waya. Ana cikin tafiyan, she bakin ya tashi ya saya, she ta juya ta kalle shi da fargaba, ta samu wani fargaba ne. To she ya cire wuka aljihun shi. Da ya cire wukan haka ya sassauke matan cikin jirgin, ya kashe ta kai tsaye. Ba ta san shi ko ina ba, bai san ta ba, ba ta yi magana da shi ba, ba ta zage shi ba, ba abin da yake ta yi mishi, amma shi ya sassauke ta ya kashe ta. To shi mutumin an kama shi, an je an kai shi, yanzu da muke magana na hannun 'yan sanda. Amma abin da yake ya ba mutane mamaki, wai mutumin nan wani watannin da ya wuce bai jima ba, ya kira 'yan sanda, ya gaya ma 'yan sanda kamar yana da matsaloli, yana buƙatar taimako. Menene matsalan? Sai ya ce kamar yana ji wani abu cikin kanshi, abin na aikan shi ya je ya hallakar da mutane. Shi yasa ya kira ya gaya musu su tanye shi. Shi 'yan sandan suka ce mishi kaman wai wannan Maganan neman jinyan magunguna kake buƙata, ba sha'anin 'yan sanda ba ne. She suka dibiya waya. Da suka dibiya waya, she kira kuma yana ta nanatawa, yana ta nanatawa, kamar su tanye shi, yana ji abin cikin kanshi. To she 'yan sandan suka tafi wurin mutumin nan, she suka je suka kama shi kamar yana me, yana abuse 911 system. Ka gani? She suka charging shi da wannan, domin akwai wani doka, dokan da ya nuna kaman in ka kira wannan 911 baka da legitimate concern, ya kamata kama ka, domin kana bata musu resources. Domin duk lokacin da ka kira, ya kamata su yada maganan kan nan, su kuma tura mutane su zo gidan nan. Kamar misali, in ka doki waya, she ka kira su, ba ka faɗi caller ba, she ka dibiya, automatically sun zo gidanka. Ka gane? Ba ka faɗi ma caller ba. Sun zo domin me? A fahimtansu wani na so ya maka wani abu kenan. Ka gane ko?
Yes.
Sai sa either wani ya kama maka baki ko wani ya ƙwace wayan don ka kai magana da su, she su zo wurin. In sun zo, she su zo su take care of our business. To in suka zo wurin na, she zama da kamar ba abin da ya faru, kariya ka yi ko shakkiyanci kake yi, to sun kama ka. To shi wannan mutumin shi suka kama shi. Da aka kama shi, shaka tafi da shi wurin alkali. Da aka yi je da shi wurin kuma shaka sake shi. Wai an saba ana kama shi, ana kama shi haka ana sake shi. To sake wanda aka bi shi nan, shi ne ya zo cikin jirgin, ya zo kashe matan, kuma ya ce yana jin wani abu cikin kanshi. Abin nan shi ke sa shi. Wato kanwan shi mace ta kira shi gidan yari inda aka riƙe shi yanzu, gidan kurkukun nan. Da suke maganan, shi yake ce mata kamar wai bai kamata ga matsalan shi ba fa, domin wasu mutane suka sa mishi wannan chip na kanshi, ya kamata ga matsalan su, shi na shi ne ya je ya aikata, an sa shi ya je yi kuma ya yi. Shi sa inda gan laifi ba laifin shi ba, gan laifi waɗanda ke sa shi aikin nan. To kaga wannan da alama ba lafiya, yana da ciwon tabin ƙwaƙwalwa. To believe it or not, Brother Ibrahim, cikin ƙasar mu America muna da irin mutanen ga da yawa da damansu. Wani na nan in ka gan shi baka ga alama ko ɗaya, ka zamani wani babban mutum ne mai daraja, mai kima, wanda ya sa abin da yake ciki. A'a, yana da wannan ciwo. Kana zaune kawai zai maka iri wannan abin. Shi yasa waɗanda suke dokan irin wannan jiragen kasa da kuma buses nan sun tashi aiki, 'yan uwanmu da ke America, na farko ka yi ƙoƙari, ba in Allah ce ya faru dai ya faru, ka gane ko? Domin irin wanga mahaukata suna nan wanda yake suna barna sosai. Amma akwai abin da yake kai kuma za ka yi, domin ya tashi yi wani abu ka yi ka gane. In kana zaune cikin bus ne ko cikin jirgi ne, ka yi ƙoƙari ka zauna bayan mai shi, kaka bari mai shi na gaban ka, ka zauna gaban mai shi. Ka gane ko? Shi ya zauna gaban ka, kaka je kujerar da ke bayan.
Ka sa shi a baya.
Very good. Kar ka je baya, shi ya zauna gaba. Na biyu, kar ka zauna bayan shi daidai daidai bayan shi. In ka gan akwai wani space, ka je baya sosai, inda yake koda ya tashi yana gudu yana zuwa maka ne, ka san da za ka gudu ka maka bi, ko in kana da wani abu aljihunka ne, kana da lokacin cirewa ka riƙa, ko kuwa in koda waya ma ne za ka doki ka record, ko ka doki ka kira 'yan sanda ne, kana da time. Domin ya zo kanka, ba su baka wani ko minti ɗaya, suna zuwa ne kawai su yi maka barna. Shi yasa yana da kyau, ba America ba ko Nigeria ne ko ina ne, kaga yana da kyau ana zauna baya, domin mai shi ya tashi zai wani abu, ana gane abin da zai yi, shi ka kama an ƙarshe shi. Na farko kenan. Na biyu, in kana cikin jirgin ko wannan buses na, kaka yi sake alama kaman kana tsoro ko kana da wani fargaba tare da kai. So da yawa wannan mutanen nan, ko da yake suna da tabin ƙwaƙwalwa, suna kuma tsoro, suna shakka wanda ya kama da irinsu. Ka gane ko?
Yes.
Ba wanda mahaukaci ke tsoro kamar dan wanshi mahaukaci. Ka fahimta? Aha. Mahaukaci ta kai tun da kake ba ga yana da wuya ka ga mahaukaci yana nan yana yawo cikin gari, ka gan ga wasu mahaukata kuma unguwan, ba ka gan suna fada da junansu sam.
Ba sa yi.
Amma kai, Brother Ibrahim, kana tafiya kawai shi jefe ka dutse ya ji maka ciwo, ku fara fada. Ka gani?
Sosai.
Amma dan wani shi mahaukacin da ke wurin da yake ganshin nan, kana gan su da su suna jefa juna duwatsu, ba su fada.
Ba sa yi.
Domin ya san ya fasa ya jefa ya jefa irin shi ne.
Ya jefa.
Ka gane? Shi yasa in kana zaune cikin wannan jirgi, ka zauna da karfinka, kaka gimse fuska sosai, amma kaka kuma saura kana ta dariya just anyhow. Ka gane ko? Wannan duka yana cikin abin da ke ba su ƙarfi su yi su taso su yi maka wani barna. It's a very important. Sa'an nan kuma jiragen nan kuma yanda suke aiki ne, in ya tashi kowane kamar minti kamar 5 yana sayawa, kowane ya doki wasu, wasu su sauka. Ka gane ko? In ya zama na kana cikin wani ɓangare jirgin kana shakka, baka jin daɗi, to in ya stop the next station na ka sauka, ka sake ka shiga wani mota daban cikin jirgin. Ka san motocin daban-daban ne aka hada. Ka gane ko? Ke san kana cikin ɗaya she kana shakkan wani abu, to in ya saya after 5 minutes na ka fita ka je ka shiga wani mota daban, ka bar mai shin da yake. Wannan duka yana cikin measures da zaka take. Kaka shakkan mutum ko abu kuma ka saura cikin environment na, ba kyau. So dai wannan shakkan da kake yi kamar wani ya yi maka, wani na ya yi maka kaza, yakan faru haka na mai shi kuma ya kasance ya yi abin da ka yi tunanin shi, amma ba ka aikata, ba ka aiki ka abin da ka yi tunanin ba. Ka gane ko? Shi yasa yana da kyau in baka yadda da wani ba, ka keep distance tsakanin ka da mishi. Shi ne muke fata brothers and sisters da suke cikin America da waɗanda suke Europe, suke South America, Asia, da waɗanda ma suke gida Africa, a duk lokacin da ake cikin wannan public transport nan, ai ƙoƙari a stay vigilant domin duniyar da yana da ban tsoro. Brother Abraham.
Okay. Na'am, Brother Fuad.
Jiya kai wani abin da yake ya ba mutane mamaki kan Qibla FM.
Me kenan, Brother Fuad?
Jiya cikin shirin da aka yi nan Qibla FM, da aka matsa maka ka kawo hujjan yin maulidi, she ka je ka ce Abu Lahab ya yanka rago ya yi maulidi. Saboda maulidin da ya Abu Lahab ya yi, ka ce she sa ranar wato lahirar Abdul shi Abu Lahab, Ubangiji ya alkawali kowane ranar Litinin ba zai mishi azaba ba, domin ka ce ya yi maulidi. To wannan ya ba mutane mamaki, kamar da aka ce ka kawo aya, aka ce ka kawo hadisai inda manzo Allah ya yi ko sahabban shi suka yi, she ka je ka kawo Abu Lahab. Abu Lahab nan ba sahabi ba ne, amma an ce ka kawo abin da sahabi suka yi, she ka je ka kawo nashin nan. Brother Ibrahim, wata ban ya Allah hajiya tana saurara shiri, ta firgita, ta ce babanta, kakanta, babanta ya bata, ya sa ta yi dariya, ta kasa gane inda baba ke so ya saya. Ka gane? Eh, wata kasa ce ta tana fata ka clarify position nan, za ka janye wannan ko dai da gaske kake kaman Abu Lahab shi kuma ya maulidi. Bismillah.
To, Brother Fuad, kaman zan iya cewa ba ku fahimci abin da nake nufi ba ne, domin ba wai hujja ne na kawo na nuni da cewa don Abu Lahab ya yi shi ne za a riƙa hujja ba. A'a, abin da hadisin ya faɗa, duk da dai hadisin a cikin Bukhari ne, amma hadisin mutlaq ne wanda Urwat ya bin Zubair ya rawaito, hadisi ne wanda malamai da yawa sun ce dai bai inganta ba, amma dai yana cikin Bukhari, ba wai ni ne na rawaito shi ba, hadisi ne a cikin Bukhari.
Shi batun nan, shi Abu Lahab.
wanda Eh, yawa, shi na Abu Lahab kenan. Hadisi ne wanda shi amma an hadisin mutlak ne, ba wai ingantacce ba ne. Urwat bin Zubair shi ne ya rawaito hadisin, inda yake faɗan cewa ana sassauta ma Abu Lahab azaba da ranar Litinin sabila da menene ya yi farin ciki ya ‘yanta bai wanda ta zo ta fara gaya masa cewa
maulidi, gyara maganarka.
Yawa, shine maulidi, ya yi son annabi, ai shine maulidi. Sai dai soyayyan kowa da irin yadda yake nuna nashi. Wani zai yi a iya inda yake, Wani zai yi misali kaman kyauta ne, wani in ka masa kyauta zai ce ma ya gode, wani zai ba da tukuici, wani zai taso ya zo har gida ya maka godiya. To haka ne son annabi. Shi Abu Lahab ya nuna farin cikinsa da haihuwan annabi, ya yi nashi maulidin, ya ce ya ‘yanta wannan baiwa da ta fara gaya masa, wato ɗan uwansa ya haifa ɗa namiji. Shine aka ce ana sassauta masa hadisi, ana sorry, ana sassauta masa azaba a wannan hadisi. To shine na ce to in dai har ya inganta cewa ana iya sassautawa kafiri, wato sabila da ya yi murnan ya ‘yanta baiwa sabida an haifi annabi, to ina ga musulmi kuma wanda ya zo ya yi farin ciki na haihuwan annabi. To wannan shine abin da na faɗa, ba wai na ce a'a muna koyi ne da abin da shi Abu Lahab ya yi ba.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Brother Ibrahim, kuma wannan open discussion ne. Duk da kake saurara za ka kira ka zo ka ba da naka contribution. Brother Ibrahim, kaga in mutum in dai hujjanka shi ka je kofan Abu Lahab ka je ka kawo abin da za ka ƙarfafa kamar ya dace a yi cikin musulunci, to kana da matsala. Kana da matsala. Domin kagan shi hadisi wai abin da manzo Allah ya yi sunnan shi kenan, abin da ya yi ko abin da aka yi bai hana yi ba, su ne ake dokansu a matsayin mai sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To she kai ka je ka kawo wani abin da yake ka ce Abu Lahab ya yi. To yanzu da Abu Lahab ya yi wannan abin nan, manzan Allah ya ga ya yi? Kaga an ce bai gani ba, domin ka ce da aka lokacin da aka haife shi ya yi. Shi yasa cewa ko manzan Allah ya shaida an yi bai hana ba, shi zama abin manzan Allah ya ga an yi, kaga ba ka ce ya gani, domin yana jariri an haife shi kenan, ka ce Abu Lahab ya yi. Sannan daga bayan kuma cikin sahabban nan an samu wani kuma da yake ya taba tashi wa ranar Litini ya yanka rago domin cewa ranar da aka haifi manzo Allah kenan, banda ranar aihuwan shi. An samu wani Litini daban kuma da wani ya taba yin wannan abin, ko ba samu ba? Sai ka ce babu, amma kana sai kan bakanka Abu Lahab ne hujjanka. To Abu Lahab, a ina zuwa, Abu Lahab a musulunce, Brother Ibrahim, ba hujja ba ne. Kare kanka, kana son ka taka kaya, kare kanka.
Abin da nake so ina ga ka fahimta ko barin ƙara bayani shine ba wai Abu Lahab ɗin nake so ka duba ba. In dai hadisin ya inganta ana masa sassauci ɗin, to ya nuni da cewa abin da aka yi farin ciki a kansan akwai wani rahama kenan da Allah zai iya yi. Shine abin da nake so ka duba. In har hadisin ya inganta cewa da ranar Litinin ɗin ana yi mashi Abu Lahab ɗin sassauci sabila da wannan aiki da ya yi na murna ɗin, to shine na ce ina ga wayanda kuma musulmai ne su ba kafirai ba. To kaga su ma dole abin da suka yi kenan akwai lada, akwai fa'ida a ciki. Kuma fiyayyen halitta shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yana azumi. Azumi da ya yi yana nuni da cewa akwai wato wani abu kenan na tunawa da ranar haihuwansa, kamar yadda ya zo a sunna ɗin, wasu sun ce ai azumi annabi yake. To in kai azumi, wani bai yi azumi ba, wani ya girka abinci, in dai har dukansu niyyansu menene, innama akwai malamai da yawa, akwai malamin da ya tafi amma Ibn Kasir Albidaya wa Nihaya ya ce in dai abu har ka sa a ranka cewa innama ka ɗauki innamal a'malu binniyati, wannan hadisi kawai Ibn Kasir ya ce in kai maulidi da shi ma hujja ne. Niyyan da ka sa a ranka na cewa annabi shi azumi yake, amma kai niyyan ka ce zaka girka abinci ne mutane su zo su ci, to shi ma wannan zaka iya samun lada a kai, saboda kayi niyya mai kyau ne a ciki. To su Imam Busiri a cikin baituttuka wai ake cewa babu wani salaf ko babu wani magabata.
Idan ka duba kasidan da ya na su badatul wadani alaina lissalati wada'i, in ka duba wannan baituttuka in yabo ne na Annabi wanda aka yi su, kuma maulidi ne. Inda maulidi menene? Farin ciki ne, a faɗa halayen Annabi masu kyau. Da wanda ya ce wai babu hujja, to sai dai in shi ne bai ga hujjan yin maulidi din ba. Amma akwai hujjoji, akwai manyan malamai da sauran magabata wanda duka sun yi maulidin Annabi, sun nuna farin ciki, sai dai yanda suka nuna ne ya bambanta da yanda mutane yanzu suke nuna.
Kuna ji ko? Kuna ji? Is Brother Ibrahim, kaga
No.
masu yin maulidi ba suna da yawa sosai, ba wani mutum ɗaya ba ne, wato duniya musulmai da dama na yi maulidi. Kuma kamar da nake fada, na sha fada, na ce makiyin manzan Allah, wanda bai ƙauna manzan Allah, ba zai yi maulidi ba. Ka gane ko? Amma wai ba daidai ba ne ka kafa wannan abin da sunan kana kaunan shi. Wai ka yi kaunan shi ta hanyar da shi aka gan ya yi ma Allah godiya domin haihuwan shi. Shi ne wasu suka ce wai azumi kenan. To kai nike tambaya, wanda ya yi azumi ranar Litini domin rana aka haifi manzan Allah, da kuma wanda ya sayi rago ko shanu aka dafa shinkafa buhu-buhu, lemu masu zaƙi, aka tattara mutane aka ci, aka yi kasidu, aka yi rawa, aka yi murnan haihuwar manzan Allah, da shi da wanda ya yi azumin, wa ya fi lada? Wane ne za a ce kamar sunnan shi ya yi daidai da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Bismillah, Brother Ibrahim.
To wanda ya fi lada kan shi ne Allahu alamu, Allah shi ya san wanda ladan shi, tunda ba iya gane lada a fuska. Kuma akwai wanda yake gane wanda ladan shi ya fi yawa, to muna so mu ji wane ne. Maganar lada kan ba wanda ya sai ce wane shine aikin sai fi lada, babu wannan mutum.
A to yanzu bari in kai wurinka, wanne ne ya fi, wanda ya azumin nan ko wanda ya yi wancan nan?
Na'am, wanda ya azumi ya danganci niyyansa. In ya yi azumi da niyya mai kyau, Allah zai ba shi lada. Haka wanda ya biki ma, idan ya yi niyya mai kyau na yin bukukuwa, Allah zai ba shi. Idan har ka yi azumi ba tare da niyya ka mai kyau ba ne, azumin ka ɓatacciya ne. Haka ma biki, in ka yi ba da niyya mai kyau ba, ɓatacce ne. Abu aiki shi yana danganta ne da kan niyyan da ka kulla yinsa.
Sai sa yanzu muka duba cikin guda biyun da wanne ne manzan Allah ya yi?
Manzon Allah ya yi azumi.
Azumi, bai buki ba, bai tara mutanen yanka shanu, an ci shinkafa, an sha lemu, an yi rawa, hadara ta girgiza ba, bai yi wannan ba.
Na.
Bai yi ba ka ce?
Eh.
Inda ya ce in ka ce bai yi ba, to wanda manzo Allah ya yi nan, in wani ya yi irin shi da wanda ya wancan nan, ka ce manzo Allah bai yi ba, shi wa ya yi wannan? Ka ce wasu yana yiwuwa wani ya zaɓe wani anyan da ya fi na manzo Allah nan, kamar manzo Allah shi ya yi shi haka, shi wani kuma ya zo ya yi shi haka, sha a ce kamar nan mai shi na ya fi na manzo Allah haske ko alkhairi. Yana yiwuwa haka nan?
Ba zai ba, ai shi manzon Allah ba haɗa shi da komai. In dai manzon Allah shi ne da kanshi ya abu, ai bara ma ka haɗa da wani wanda wani ba. Ai yanzu muna magana ne akan wanda mutanenmu ne yanzu ake yi. Shine abin da nake so. Yawa, shi na manzon Allah kan ai ba wanda ma zai yi kokwanton wai ya fi ko bai fi ba. A'a. Duk abin da manzon Allah ya kan ai gaba ne wannan, ko kokwanto ma babu. Amma wanda yanzu mutanenmu suke yi, mutum ya yi azumi da wannan, wane ya yi kaza, to maganan lada da maganan falala, to wannan kuma Allahu alamu. Shine nace depend on niyya ne. Kaga shi manzo Allah ai babu wani mai kokonto a kan shi.
Wurin niyyar su nan dai ba mu sani ba, ni ban sani kawai ka sani ba. Amma wan tsari guda biyun nan, ɗaya ka ce wa manzo Allah shi ya kafa wannan tsari, Wancan kuma ka ce wani daban ya kafa wannan tsarin. Shi na ce wanda ya doki tsarin na manzo Allah nan da wanda ya doki wannan, wanne ne, in ba batun niyya ba, wanne ne kake gan kaman tsarin ya fi, wanda manzo Allah ya yi ko wanda wasu suka
yawa yawa to yawa, idan har ya kasance dukan ku kun yi da kyakkyawan niyya, to wanda manzon Allah ya yana gaba da wanda manzon Allah bai yi ba, shine azumi. A ce dukan ku niyyan ku mai kyawu ya zama kilin, to dukan ku idan niyyan ku ya zama abu ne mai kyau, to wanda manzon Allah ya yana gaba da wanda yanzu wasu suka yi. Amma kuma bara a ce wanda su suka yi abu ne mummuna ba, domin ka duba hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hore ku da abubuwa guda uku, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul qur'ani, wato ku so ni, ku so iyalan gidana, kuma da karatun alqur'ani. To wannan hadisi shi ma in ka ɗauke shi kawai, an ce hubbi nabiyikum, son annabi, son annabi kuma shi ma hanyoyi ne da yawa na nunawa. Kaga son kira'an qur'ani, wasu sun ɗauki musabaka shine son kira'an alqur'ani. Son ahli baiti, wasu sun ɗauki yin maulidan su iyalan gidan annabi, su Hassan, su Husaini, su Jafar, haka ne. Son annabi, wasu sun ɗauki yin maulidi. To kowa da yanayin yadda ya ɗauka. To kaga shi ma abu ne mai kyau tunda annabi ne ya umarta a kuma hadisi ne ingantacce.
He, wato kai dai inda hadara ke girgiza wurin kake so, domin yana da biya karin hadara bai girgiza wani ruwa dai wurin ba an
ka san Broda magana na gaskiya, akwai masu sharri na cewa ma akwai masu taɓe-taɓe. To ka gani, dole ne idan aka ce ana taɓe-taɓen nan, wasu za su ce ai dan taɓe-taɓen ake. To kuma magana na gaskiya shine hidiman haɗuwan maza da mata har a aikin haji, zaman Mina ana zama ne tsakanin maza da mata. Zaman Mina za a zauna mata da maza, za dawa maza da mata ake. Kaga duk wayannan mutane bara a ce an kawo cewa
Eh, amma a Brother Ibrahim,
kai musabakan Qur'ani da ake maza da mata ake zama.
Amma dai daga haram dai ba ga an saya wurin nana wani a girgiza hadara wurin nan, wannan dai ba yi kai ya fito, domin nan daga na hadaran da ke girgizan nan, wato ana yin shi ne kai sai fili ne ba boyewa, kuma abin yana girgiza sosai, yana girgiza fa.
A Broda Fuad, masu halara ya girgizan nan su kaɗai ne suke maulidi ne? Iya su kaɗai ne suke yin maulidi?
Kan ka gani, magana ne da yake yana da muhimmanci, ba su kaɗai ba ne, amma wato in girgiza yawa yana taba wanda ke wuri kuma yi.
To kaga yanzu A'a, Broda Fuad, a adalci shine ka hukunta mutum akan aikinsa.
A yanzu wasu wai girgizawan na hadaran yana girgiza duk wanda ke wuri, domin wai girgiza ne yau.
A'a, to girgiza, Broda Fuad, idan har malami ya zo wanda bayi ma son kiɗa a wurin maulidin shi, ya zo ya yi tarihin annabi, ya ba da siffofin annabi masu kyau, ya wuce, kamar yadda Sheikh Nuru Khalid ya je ya yi maulidi, ban ga inda hadara ta girgiza ba har ya gama bayanin shi ya tafi. To shi ya ce masa ya je hadara ta girgiza wurin, kaga bara ka gaya masa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. In ka je Ghana ma akwai maulidin da su Chief Imam ke yi, wato kakanmu Chief Imam, kaga maulidin nan gaskiya, Brother Ibrahim, kada kanka kana ga yadda ake ba adara ba ta girgiza wuri, ka gane? Ba ta girgiza. Ko ya sunan shi, maulidi ma daga wato Bauchi, akwai kakanmu da Sheikh Bauchi, shi kuma ban taba gan ka wani video wurin shi kuma nuna hadar na girgiza gaban shi ba, ka gane? Sa dole ne akwai kakanni da suke yin da yake ba ga wannan, amma dai wai sun da minority ne, wai minority ne, ka gane?
To dai tunda dai ana samun minority, kaga bai kamata a yi
Wakidayayyu ne, wakidayayyu ne su, kaman ɗaya biyu ne suke yi abin da baka samu wannan abin da ka gani, amma dai sauran mafi yawancin da wai wato hadara na ta girgiza ne. Akwai wani
dattijo shi fa
da na ga yana adara girgiza jikin shi, wallahi shi na zata ma zai kashi jikin shi ne, haka ya kama jikin shi, adara ta girgiza, ya ce ya kaga Hadara ta yi girgiza. Na ce
Brother Fuad, in fa ka ji an ce hadara ta yi girgiza fa, masu waƙan Shehu ne. Shehu, waƙan Inyas ne fa ake cewa hadara ta yi girgiza fa.
Okay. Na'am.
A waƙan Shehu ne fa, ba a waƙan Annabi ba. Shi ne ake cewa hadara ta yi
Me shi zai kashi jikin shi kenan ko dai menene? Me yake faruwa ne? Domin na ga suna kama jikinsu su yi kaman wani abu zai fito jikinsu, ko kashi ne, ban sani ba, me suke so su yi ne?
To, ni dai gaskiya, Brother Fuad, ba na cikin su, amma dai nakan ga kamar zikiri suke yi, sukan kama ƙirji suna bubbugawa suna cewa hadara ta yi girgiza. Ina ga abin da
Ya Allah, kuna sauraron
Shi ne. Kaga kuma magana na gaskiya shi
Wadaran ta girgiza yana buga ƙirji shi ne jima kanshi ciwo. Wani sabon magana, ga wani kira na, bari mu doko kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Ah, shaika, wato ni ke magana, suna na Fuad Umar Lisani Siriki. Wa ke kira?
Sunana Misbahu daga Katsina.
Ke kuma lisanin menene? Hadara. Hadara. Lisanin hadara. Malam Misbahu, muna maka fata alheri, ya kake, ya family?
Ya gajiya, ya broda Ibrahim, ya aiki, Malam Ibrahim?
Lafiya, alhamdulillah, Muhammad Misbah.
Malam Misbah, kaga
Malam Ibrahim, na ji mutumin ya riƙe kauri ɗaya.
Ah, ya shi riƙe kanshi domin hujjan da ya zo da shi ya kawo sunna, ma sunna wai ya karbo shi wurin Abu Lahab. Sai na ce kaga aiki ya zo kenan. Na'am.
Ni abin da nake gani, wannan abun na halara ta yi girgiza ai sunna ne.
Sunna ne.
Sunnan magabata ne. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mutanen Madina maraba suka yi ta mashi, ana ta kiɗa da waƙa. Shi kuwa kiɗa da waƙa duk inda za a yi shi dole ne sai an sa rawa. Duk inda kaga ana kiɗa, ana waƙa, to sai an girgiza. Bayan Allah na ɗala albadaru alaina min siniyatil wada'i wajaba shukru alaina, har dai zuwa ƙarshe. Kaga murna ne suke da samuwar manzan Allah da saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina.
Shi yasa wannan dattijai da suke wurin maulidi suke harara ta girgizan nan, an yi shi kuma lokacin da aka tarbe manzo Allah daga Madina.
Irin wayannan mutanen Madina Ansar, yanda suka tari ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Madina, shine su ma suke murna da samuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ikon Allah. Shi yasa kana kamar wannan rawan da dattijan kake yin cikin arewacin Najeriya wurin maulidi, harara ta girgiza, sabon manzo Allah kuma su yi wannan abin.
Na ce maka murna da kiɗa, ai kaga an yi ta kiɗa ana kaɗa bandiri da ya zo Madina kuma bai hana ba.
To yanzu Malam Misbah, kawo wani hadisi ka kwatanta muna wannan rawan nan da shi.
Shin ai yanzu wannan baka yarda da sira bace, tarihin Annabi bane da ya shigo Madina?
A ni na yarda kamar manza
a'a to ya hana.
Manza Allah sallallahu alaihi wasallam komin da ya yi Ya kamata ne yake yi, shi ya sa abin da yake yi, kuma Allah ke nuna mishi
ya hana. da ya ga an yi gaban shi ya hana.
A kai baka tabbatar Kai baka tabbatar an yi wa adara ta girgiza gaban manzo Allah ba, baka tabbatar da wannan ba.
ka'idar karɓan aiki. An yi kiɗa, an yi rawa, an yi mashi murna da zuwa.
A'a, kiɗa da rawa, wannan kiɗan ga da aka yi, rawan da aka yi, mun gan da idanuwanmu. She ka ce wangan rawa har ta girgizan kuma an yi shi gaban manzo Allah. Kawo aya ko hadisi ka kwatanta wannan rawan nan. Wuta on Cable FM. Wuta.
In dai ka yadda an yi kiɗa, an yi rawa da lokacin da Annabi ya shigo Madina. Me ake cewa a waƙar ba dole ba ne sai abin da ake faɗa a waccan waƙar an faɗa a wannan.
A'a.
Wannan an ce halara ta yi girgiza, abin da za su iya faɗa ne suka yi.
A'a, rawan nan
Malam Misbah, barin ɗan shiga, ba na katse ka ba. Ka kamar yadda Broda Fuad yake faɗan hadisi shine abin da aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana ba. To kaga ka riga da mu ka ba da hujjan cewa an yi, yanzu da aka tambayi Broda Fuad ne ya baka hadisin da aka hana.
Ji, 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 ji.
Yawwa.
Ji, ji, ji.
Shi yasa na tambaye shi.
ba Duba.
An hana.
Ba yadda za ku wani dabara nan. Kai Brother Ibrahim, ka ce ya nuna an yi, da ya zo ya baka wani hadisi, ya gara maka sunan wanda ya rawan. Ya za ka ci an yi? Waye rawan?
Ya faɗa, ya ce mutanen Ansar. Mutanen Ansar, mutanen Madina.
Kai tun da kake ka taba jin, ina ji Brother Ibrahim, tun da kake garin ka ka taba jin sunan wani mutum sunan shi Ansar? Wai mutane Ansar, waye rawan cikin su? Ya bani sunan mutum ɗaya, ce mu duba rawan na yayi kama da alara ta girgizan nan. Sunan mutum ɗaya zai bamu.
A'a.
Ya ce bai bada suna ba, bai gwada ko so A'a.
Akwai kasidan ai.
Yanzu baka yarda da an yi rawa, baka yarda da mutanen Madina sun kada bandiri ba lokacin da manzon Allah ya zo an yi rawa, an yi murna da shigowar Annabi Madina?
Eh, ai murna, ai rawa.
Sai in na gaya maka da wa tsaya, sai in na faɗa maka da wane da wane da wane ne wurin zaka yadda, ko kuwa ka yadda an yi?
Brother Ibrahim, a ko rawa ko rawa. Wannan da ake yi halar ta girgizan ga shi ne nake son ka gwada muna kamar an yi irin shi. Kai ka ce an yi irin shi, shi ya kamata ka nuna muna ga yadda aka describe rawan nan, shi mu tabbatar ya kama da wannan. Amma kai ba ka nuna muna yadda aka yi wannan ba, sai ka ce muna an yi. A wannan magana dai ka zo gaya, Malam Misbah.
A Brother Fuad, in dai kai ne kake gaya, sai in na faɗa maka da wane da wane ne, na ce maka Ansar.
A'a, kwatanta rawan.
Mutanen Madina ga abin da suka tare Annabi da shi.
Kwatanta rawan.
Kuma mutanenmu da ke fita zagayen maulidi na murna da samuwar Annabi.
Naji.
Suna yin rawa da yawa da yawa.
Kwatanta rawan nan da aka yi gaban manzo Allah nan.
Suna yin kiɗa kuma wani ana.
Kwatanta rawan nan da kace an yi gaban manzo Allah yayi kama da alara ta girgizan nan. Kwatanta rawan nan.
A Brother Fuad, barin ce wani abu. A barin ce wani abu.
Shi Ibrahim, kai da Malam Misbah duka kun taka kaya, domin shi yanzu ne ya zo ya yi magana, bai fada kalar rawan da aka yi zamanin manzo Allah ba, amma wai irin na alara ta girgiza ne. To da bakin shi faɗi, bai kawo inda yake ya gwada kaman gashi an kwatanta wannan rawan ba fa. Shin rawa ne ana sai wuri ɗaya ne ko da irin rawan da yake? Domin halara ta girgizan nan, wato duwawu ma ana girgizawa wurin nan da ƙarfi ƙarfi, sai ka ce an yi shi wurin manzo Allah. Malam Misbah.
Ma Misbah ba irin wannan rawan yake ne.
A so sai ya canje wannan magana ko ya kwatanta rawan nan, domin Brother Ibrahim, no.
Amma magana ana girgiza duwawu ba gabaki na aka ji ta ba.
Ana yi.
Yawa.
Ana yi. Ana ta girgiza, ana girgiza duwawu. To sai ka ce kaman
In an girgiza, ni ba ni na ce ana wannan girgizawa ba, amma dai na ce an yi da zuwan Madina.
No, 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 no.
Manzo sallallahu alaihi wasallam an tare shi da kiɗa.
Shi yasa na ce kaman ka kwatanta rawan nan da don kaka ce wannan rawa halara ta girgizan nan an yi irin shugaban manzo Allah. Kwatanta, kwatanta.
Wai rawa sallah ce? Rawa da kiɗa da waƙa sallah ne sai ka kwatanta yadda aka yi?
A sunnan manzo Allah kace sunnan manzo Allah ne. To baka faɗi abu kace sunnan manzo Allah ne da ba gwada muna asali abin bai. A'a, kai
Ma'aiki bai hana su ba.
Malam Misbah, ba kai ka ce muna abu sunna ne kuma baka gwada muna, ka kwatanta muna wannan sunnan na mu ga kaman an yi. Dole ne ka nuna, kwatanta wannan rawan nan.
Annabi yayi ba. Ka
gane? Kaga ba annabi yayi ba. To yanzu
annabi sunna abu uku ne ko? Annabi yayi, annabi ya ga an yi bai hana ba. Sai kuma ya yi umarnin a yi. Wa'annan ai su malamai suka ce su ne
To ina yanzu gwada muna wani hadisin da aka ce manzo Allah ya zo ya ga suna yin alara ta girgiza.
Rawa dai na ce maka da waƙa ne. Kai ka kawo halara ta yi girgiza.
A ka nuna muna hadisin nan.
Ita kuma halara ta yi girgiza sunan rawa ne da waƙa.
A kai ka ce irin wannan rawan an yi gaban manzo Allah, yana nan cikin maganan ka tun farko.
To ai ba sunan na ce maka ba. Amma har na faɗi kalar da aka yi ta manzan Allah. Ana buga bandiri.
Malam Misbah, Malam Misbah, duniya ke saurara fa. Yanzu ya kamata ka yi adalci, ka kawo hadisi ƙwaya ɗaya inda za ka nuna kaman an yi wannan rawan da don gaban manzo Allah ba yi wannan abin nan ba yi. Wanga akwai wani ɗayan da aka turo mini, halara ta girgiza, yanda abin ya girgiza ma waya na ma girgiza yake yi, domin duwawu ake ta girgizawa. Sai ka ce mini wannan abin da yin shi lokacin da manzo Allah zo Madina gaban shi. Malam Misbah, janye wannan magana na manzo Allah ba yi wannan abin gaban shi. Malam Misbah, janye.
Barin ce wani abu
da kake magana daban, rawa kuma daban.
To
yanzu Malam Misbah, abin da mu so mu gani shi ne yawa. Bari mu ga irin wani irin hadara ne shi yake so ya gani. In muka ga irin shi, to sai mu ga irin wanda masu maulidi suke yi ne ko kuma ba irin shi ba. Dan kaga akwai mutanen da suke yi sa hadara su yi ta rawa da sunan maulidi, amma su dama ba 'yan maulidi ba ne, sun
je to yanzu shi Malam Misbah, inda aka ya inda aka Malam Misbah ta kai, domin da ya fara magana tun farko shi ya ce an yi wannan magana, wannan rawa gaban manzo Allah.
Mr. Fuad, akwai mawaƙin da ya yi waƙan halara ta yi girgiza. Don haka idan zaka kawo nashi zaka kawo, ba wasu su sa irin kasa ɗin shi ba.
To nashi na ya yake? Nashi na ya yake?
Yau to sai ka je ka ɗauko nashi wanda ya ka sa.
Ah, kai ka ce an yi irin shugaban manzo Allah, ta kwatanta ce ka kawo na manzo Allah
da ya fara yin waƙa halara ta yi girgiza.
Tun da yanzu ya ce wai kamar wai ya yi shi nashi nan ba na wancan nan ba ne. Ya kwatanta na mawakin nan, shi ya kawo na manzo Allah da ya ce an yi gaban shi nan, sai mu duba ko an yi wannan abin nan. Kawo.
Shi fa na ce maka annabi bai hana murna.
Na ji wannan gaskiya ne, amma ka kawo irin kwatanta.
In kai kiɗa In kai kiɗa wajen murna, na ce maka annabi an yi mar kiɗa a gaban shi lokacin da ya shigo Madina.
ya zo gaya. Ba batun kiɗa ba ne. Na ce maka kamar irin wanda kai ka faɗi nan.
Da murna da zuwan.
Irin wanda kai ka faɗi nan. Ji har yanzu nan ba kai ka kare kanka ba. Brother Ibrahim, Malam Misbah ya zo gaya, Kibla FM ba zuwa gaya. Ya zo ya ce wai irin wannan abin nan an yi shi gaban manzo Allah. Shaka ce ya nuna wannan abin.
A Brother Fuad, idan ka duba in ka duba Fathul Bari an kawo wannan wanda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina, akwai baitoci da aka rubuta kuma aka rawaito cewa mutanen Madina sun fito daga ɓangarori daban-daban suka tarbe shi, wanda a cikin Sahihul Bukhari ma an mentioning wayannan baitoci din wanda Ansar suka fito suka tarbi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwansa Madina. To kaga a wannan ya nuna cewa an yi wannan baitoci din wanda ya shi Malam Misbah ya rawaito su ko kuma ya ɗan rero wasu daga ciki, wanda shi kanshi Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya rawaito a cikin littafinsa, wanda ya faɗa cewa daga dutsen Alwada mutane suka taho suna
ba wanda ke ja da wannan abin nan. Kwatanci ne ya yi, ya ce an yi irin wannan wato rawan hadara ta girgiza, ba batun wai an yi waƙa ko ba yi waƙa ba. Ai wannan wake da ja wannan an yi waƙa, manzo Allah yana da mawaki yayi.
A babu. A'a, to yanzu ai Broda fa ni ban san wani irin rawa ne na ta yi girgizan ba. Muna so mu ga irin
rawa. Ya kamata ya fassara muna, ya kwatanta muna rawan nan da ya ce an yi irin shugaban manzo Allah nan, she mu gan kamar ya kama da wanda ake yin yanzu nan na Allah ta shi ya kamata yi wannan aiki, Malam Misbah.
Wancan kan ni to barin ci masa albasa. A barin ci maka albasa da bakin Malam Misbah.
Shi Malam Misbah ya kasa kenan. Ya kasa, shi sa ta ka ci mishi albasa kenan ko to ci albasa.
A ba dan na kasa ba.
A to kai na yi magana kanka ce zai ci maka albasa.
Shi bandiri, barin baka misali. Yawa, bandirin ana buga shi, da ga mutum yana dan rausaya da kansa da hannunsa yana buga bandiri yana baiti. Kamar ka dubi Malam Abdul Jabbar, ai akwai bidiyonsa wanda da ga na buga bandiri. In ka dubi baban shi ma Nasir, Sheikh Nasir Kabara, akwai bidiyonsa da nuna na buga bandiri. To irin wannan rawa da kayan Ka gani, bara ka ce hadara ta yi girgiza tunda ya girgiza kansa.
Na ce ka Sama guri, Brother Ibrahim, na ce ka bani wato abinda manzo Allah yayi, ka ba zuwa kana ga min abinda Sheikh Abdul Jabbar ko Sheikh Nasir Kabara suka yi ba.
Jikinsa ya yi rawa.
Malamai ne, amma ana ce ka kawo na annabi, sai ka je da ni Kano. Kai ka yi adalci?
A'a.
Ka yi adalci?
Ai ba annabi ka ce yayi rawa ba, ba annabi muka ce ba, muka ce wanda suka tare shi.
Amma Mr. Fuad, kafin ya zo Kano, ai Madina ya kai ka.
Ai ba mu ce annabi ba.
To da ya je Madina bai ba abin da ya fito da shi wurin da shi ya je Kano. Ba abin da ya fito da shi wurin.
Ya faɗa maka.
Ba abin da ya kawo daga Madina, shi ya zo Kano.
Ansar, ga kuma malamai, Ibn al-Qayyim ya kawo, ya faɗa maka a Sahih Bukhari ma an kawo.
A'a, ni ban ce
Akwai shi.
An ya faɗa maka.
Malam, kana ji wannan abin da ya ce Sheikh Abdul Jabbar da Sheikh Nasir Kabara suna rikawa. Ni ban ce ban yi gana mai magana kan shi kama abin bai exist zamanin manzo Allah ba.
Yanzu ka yadda an yi an buga, ka yadda an buga shi, Ansar sun buga wa annabi shi.
A ban san wani iri wanne bane, irin shi ne ko ba irin shi bane, ban san wannan ba, domin zai yi wani da wani abu.
An rausaya kuma. Irin shi ne.
A irin shi Kai na ga gani, ka ga hoton shi ne ko
Irin shi ne.
Maluma dai sun ce, maluma sun ce bandiri ne.
A wai ya ga hoton shi.
Maluma sun ce
Sama haƙuri, sama haƙuri, bandiri ne, amma irin wanda suka riƙa gani ni ban sani ba.
Yawwa, to ai yanzu in dai irin wanda
Ni ban sani ba, sama haƙuri, Brother Ibrahim.
Ita ma rawan.
Kai ka sani ko?
Ita haka ma rawan.
A
Yanda dai baka yadda da bandi.
Ah, Malam Misbah.
Ina zuwa, ina zuwa, sama Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Malam Misbah, ina so kamar
Wato, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Brother Malam Misbah, kaga irin wanda suka riƙa nan, ba wani tabbas kamar irin shi ne aka riƙa lokacin da ake wannan wakan nan, ba tabbas, don ni ban taba ga hoton ba, ban taba ga hoton ba. To haka kuma rawan nan da kake cewa yi gaba irin wanda ake yin halar tarihi girgiza an yi gaban manzo Allah nan, baka da tabbas wani maganar, janye, ka janye maganar na Malam Misbah.
To Broda Fuad, bari ce wani abu.
No.
Yanzu misali aswaki ai sunna ce ta annabi, kuma annabi an san yana yin aswaki.
Haka ne. Na'am.
Yanzu duk wanda ya ɗauki aswaki za a ce mutum ne wanda yake koyi da sunna fiyayyen halitta.
Na'am.
To shi yanzu aswakin nan lokacin annabi da yake yi, in aka tambaye ka iya annabi na yin aswaki, sai ka ƙara tambayar mutum ka ce wani bishiya yake yin aswaki da shi.
Wannan ba ka bada misali mai kyau ba, wanga misali bai shiga ba, domin wani abu ne da yake
In ba shi ba ba.
Broda Allah ya saka da alheri.
very very basic ne wanga da muke a wanda kake misalin da Ji, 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 ji.
Mr. Fuad fa yau ya zo gaya ta kama shi. Sai ya faɗi bishiyar da annabi yake aswaki da ita, kuma ya
Misalin da ya bani na kwata kwata.
Sabida mu ma mu koyi da sunna.
Ya faɗi in tattauna.
Eh, mu ma mu yi mu ma mu yi sunna mai kyau.
To bari gwada maka. To bari in gwada maka sauƙi, itacen da zaka yi amfani da shi wanda ba cuta ciki, ba giya ciki, ka yi amfani da shi. Amma wangan rawan da ake na A wanda ba giya In ba giya
Me sunan bishiya? Sunan bishiya.
Wani itace ne?
ji, in ba giya Ina kawo ka, in ba giya sai ka ji, in ba giya ciki ji, ina kawo ka.
Ya, wani bishiya ne? Wane bishiya ne? To, ai ce mun kai da wane ne a Madina kai ma Suka buga
Bari in baka mana, zan baku. Suna tsoro, suna tsoro fa.
Yawwa.
Wane bishiya ne?
Bari in baka. Sai na ce maka shi ne abin da bai cutar da kai, ba giya ciki, ba haramun ciki, za ka kai amfani da shi. Amma wanga rawa na halar ta girgiza, wani duwawun da ake girgiza wannan, ni bai da kama girgiza gaban manzo Allah ba, ba daidai bane. Canja maganan nan.
Mr. Fuad, wanda ka gani an girgiza, Wanda ka gani an girgiza, to ba wanda ya halara ta yi girgiza ba ne.
A'a, mu fa mun ce ma ba duwawu.
To sai ka kwatanta muna nashin na yayi nashin yake.
Wasu ne don nishaɗi, kai ma yanda kake bada misalin ba haka bane.
Ya nashin yake? Ya nashin yake?
Don haka
To sai ka koyar da ni, ni gane.
Ba daidai ba.
To ni na ji ba haka rawa yake ba, ya rawa yake?
Tsaya, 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 Mr. Fuad. Yanzu kamar kai ai na san kawo annabi waƙa.
Haka ne.
Yau to sai mutum ya zo ya sa waƙan ka ya riƙa muguwar rawa da shi da mata. Mr. Fuad ne yake wannan waƙai?
Ana wannan na yi shi yadda baka kai bai shiga, in ka yi bai shiga.
A'a.
Baka kai, baka ka girgiza duwawu da shi.
Sai mutum ya kunna waƙan ka.
A'a.
Na ce wannan wakokin da na yi ma manzo Allah nan.
Waƙoƙin da kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, wakokin da na yi ma manzo Allah nan baka ka girgiza duwawu da shi. Bai yi.
Sallallahu alaihi wasallam. To idan wani bawan Allah ya zo, sai ya zo wajen yin abin ya wuce iyaka, ya zo yana mugunyar rawa mara kyau. Sai a ba da misali da wancan mutum a ɓata waƙan da kai ta annabi.
A ce
Gaskiya ne.
Waƙan fa da kai ta annabi, ina da imani ka samu lada wajen yin ta. Da haka wancan da ya yi wancan aikin ba fa Fuad ba ne. Shi wanda ya yi wannan mugunyar rawan shi za a tuhuma.
Gaskiya ka samu point wurin nan gaskiya ne.
Ba wanda ya yi waƙan.
Wurin nan dai gaskiya ne.
Eh?
A wurin gaskiya ne.
So, haka duk wanda kaga ya sa Ya sa halara ta yi girgiza, wani wasu mata sun yi mugunyar rawa.
Yawwa.
To su wa'annan su suka yi ba daidai ba, ba wanda ya yi waƙan halara ta yi girgizan ba.
To shi yasa kaka ce kamar an yi wannan
halara ta yi girgiza waƙa ce ya yi.
To shi yasa kai kuma ka karɓi gyara, karɓi gyara, kaka ce an yi wannan irin rawan nan gaban manzo Allah, don ba ka gani ba ka kwatanta ba irin yadda aka yi gaban shi ba.
A'a, An yi rawa.
karɓi gyara. Eh, ka ce iri, a ka je ka sake ji maganan ka. A'a, akwai ɓangaren maganan da kace an yi irin wannan rawa gaban manzo Allah, je ka sake ji maganan.
An yi rawa, an girgiza.
A an yi irin wannan kace fa.
Kamar yadda Broda Ibrahim ya ce, ai ban ga wanda aka yi lokacin Annabi ba, amma tun da an yi.
To ya za ka gane kamar irin shi aka yi? Tun da ba ka ga wanda aka yi zamanin manzo Allah ba, za ka gane irin shi aka yi.
Kai ce irin wannan mai mata har tana yin kaza tana kaga kai ka kawo wannan.
A kai ka ce an yi irin wannan rawan nan zamanin manzo Allah, ce za na ce manzo Allah A yanzu ka gyara maganar ka, yanzu ka gyara ma da ka ce an yi irin wannan, ka ce an yi irin
an yi rawa. shi. So a kawo ma, tsaya ka ji, kana so a kawo ma wurin da ake yin murna ga maulidi.
A'a, na ce a'a, kai abin da ya kawo magana. A ba haka ba ne, abin da ya zo ne ka ce kamar an yi irin wannan rawan nan lokacin da ake tarbin manzo Allah daga Madina. Sai na ce ka kwatanta wannan rawan nan wurin yadda ake ka duniya na shaidu. Yasa yanzu ya kamata Malam Misbah ya zo gaya gaya gaya, ya zo gaya, malam ka zo gaya.
Broda Ibrahim, Broda Ibrahim, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gashi.
Mun san wanda
Allah ya saka da alkhairi. Broda Fuad, ka taka kaya.
Ai Mala, abin da ka san da
Ka taka kaya. an buga bandiri, an kuma yi rawa, an rausaya da murna zuwar Annabi Madina. Da haka waɗanda suka rausaya suke yin waƙa, suke yin yabon Annabi, suke bandiri, wannan Annabi a gaban shi an yi, ya gani, bai hana
ba. Wani hadaran da ya girgiza gaban manzo Allah ba, wannan magana nan ba mu yarda da wannan magana ba.
A mu kan ma fa ba mu san hadaran ba ma fa ba mu san wani girgiza ba ne ka Bara mu ma hukunci da
gani. Ya girgiza. kan manzo Allah ne na manzo Allah da mun tashi Musa bai faru gaban shi ba. Babu wannan hadaran
da Ibrahim, idan kuwa dama ya ce bai yadda ba, ai dama haka muke tunanin zai ci.
To shi kenan, na
shi Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Malamin shi Allah ya ji kanshi da rahama. Baya maulidi.
A kaga Ai malamanmu gaba dai da suka gabata, Allah jikansu.
yana gaba da maulidi.
Waɗanda suka yi maulidi da niyan kirki da wanda ba su yi ba, duka Allah ya musu rahma. Amma ni na san mutane da daman da yake suna yin maulidi, halara bai girgiza wuri, ba wani halaran da ke girgiza wurin nan, ka gane? Akwai wasu kuma wuraren kuma halaran na girgiza, in ya soma girgizan kuma yana bata alwalan mutane wurin nan, kowa sani, ka gane ko? Shi yasa akwai shi daban-daban, ba general magana ba ne.
Ai Broda Ibrahim ya gama magana, ya ce innamal a'malu bin niyyati.
Halara ta yi girgiza ba da zuwa je ka girgiza.
Wanda ya taho Dama yana
Amma ma Misbahu, ma Misbahu, ina ga fa kaman hadara, wakan hadaran nan gaskiya tana ran Broda Fuad. Kaga ya maimaita ta, ya maimaita wakan nan. Wakan nan na masa daɗi.
Kana ji shi wa abin in ya soma girgizan nan, wato tashi hankali ne. Akwai wani tsohon da na gan shi kashi kawai saurayi mu ga ya fito jikin shi haka, sai yana ta ya kama jikin shi ina matsi wani
Soyayyan Annabi.
Broda Fuad.
Eh.
Mala Ibrahim, Mala Ibrahim, Broda Fuad, akwai masu yin waƙe kala-kala a zagayen maulidi. In ya kalli na Bauchi, na kalla, na ga waɗanda suka yi da yawa, kowa na yin wannan, na yin wannan kala, wannan na yin wannan kala. Na kalli na Lagos, na kalli na Zaria, na kalli na wurare da yawa da na Ghana. Amma shi Broda Fuad abu ɗaya ya riƙe. Aibin da ya gani wai wurin da ake yin halara ta yi girgiza. Duk yabon da ake da zikiri da kuma masu yin wannan abin da ake ta yi dan Annabi, shi Broda Fuad kila bai ga wayannan ba.
A na gani.
A ya wai na son a gyara ne.
Na gani, na gani. Na gani.
To amma mun masa gyara.
Na ji malamai, manyan-manyan malamai cikin arewacin Najeriya, Ghana, Niger, Da su sauran India suna yabon manzon Allah wurin maulidi. Na ji wannan, ba shakka. In na ce ban ji ba,
To mu a wurin mu, Broda Fuad, Yin kiɗa a buga bandiri a wurin maulidi ba haramun ba ne.
Na'am. To bandiri nan za a yi shi zamanin nan na so.
A yi waƙe, a waƙe annabi wurin maulidi ba haramun ba ne. Abin da ke haramun cakuɗuwan maza da mata.
Kai ma manzo Allah waƙa ba haramun ba ne, ka yabe shi.
Yawwa, a yi waƙa ana yaban annabi abu ne mai kyau.
Abin alkhairi ne. Abin alkhairi sosai sosai.
Kuma abu ne mai kyau. Kuma a tafi kuma waƙa a sa kiɗa a cikinta, mu a wurinmu saboda wancan koyi da wancan da annabi bai hana ba, da la'al badaru alaina, shi yasa mu a wurinmu ba haramun aka aikata ba. Na uku kuma, idan aka cakuɗa maza da mata, to wannan shine haramun.
A ba cakuɗe suka in aka je aka yi, wato aka girgiza wurin nan.
Haramun.
Ka gane ko?
Eh.
Aka girgiza wurin nan akwai matsala. Girgiza wannan wurin ne.
A kayi ne, ina kai ake girgiza.
Idan namiji ya zo ya girgiza yana zikiri, idan namiji ya zo ya girgiza yana zikiri, babu komai.
Eh, amma wani lokacin nan a
Amma su cakuɗu babu komai.
A akwai wani akwai
Ai annabi ya ce a duk zakata abdanikum bi qauli la ilaha illallah.
Malam Misba, Malam Misba, zamanin mu ga akwai 'yan daudu kuma wo.
Ku ba da jikinku da faɗan
Akwai 'yan daudu kuma, kaka zamani in namiji ne ke girgizawa bai damu wasu, yana damu wasu maza da su suna wannan hanya. Ka gane ko?
Yawa, mu dai a musulunci duk taron da zai haɗa maza da mata in ba na farilla ba ne ba haramun ne.
A ko na maza da maza ma ne, in ka zo ka girgiza wannan abin, akwai 'yan daudu.
Sai dai darura.
Su kuma kana damun su.
Yawa, to To daudu halal ne?
Kana bata musu alwala.
Kaga in halal ne sai ka
A ni ne na maka. Sai da kaka ce mini in maza kawai suka yi shikenan. A wannan ma abin da kanshi nan, yin wannan abin nan wannan wurin nan da suna an taru za a zo a celebrate manzo Allah nan, akwai matsala zuwa girgiza yi wannan girgizar na wuri. Akwai matsala wuri.
To ma Broda Fuad, a wannan taron a wannan taron mutanen ma
Babu matsala idan maza suka taru suna zikiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, suna girgiza, suna hailala, suna wa annabi salati, babu matsala kowace iri.
A zikiri wannan ba laifi.
Kuma daidai ake yi.
A zikirin Allah babu matsala, gaskiya ne. Amma in dai kana zikirin Allah
Yau kuma a je gaba a yi rawa a juya ana zikirin Allah, babu matsala.
kagan zai bata zai bata zikirin nau. Kagan zai bata zikirin da ke nau.
Baya bata zikiri.
Kaga yanzu ga ya ce wai shi ya ce jiyo ji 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 Brother Ibrahim, wai la ilaha illallah wai yana da kyau, shi ya ce amma kai ka hada kuma da girgizawan, kaga zai bata shi.
Baya bata zikiri, amma cakuɗuwan maza da mata. To ai 'Yan jam'iyyar ku da ba sa son zikirin, da ba sa son maulidin, ai muna ganin 'yan agajin su su ma suna irin wannan raye-rayen, su kai da gudu su dawo da gudu, exercise ne.
A Brother Fuad na maulidi.
A ni na ce maka kaman maulidi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda musulmi duka ya yarda da maulidin manzan Allah. Akwai wasu da yake sun ce wai Professor Ibrahim Makari ya ce duk wanda bai maulidin annabi ba musulmi ba ne. Wannan mutanen ba su fahimci maganin da Professor yake yi ba. Ni na fahimci maganin da. Abin da yake nufi, abin da yake nufi ne,
Ni ma na ji shi, na ji tawilin da ya kuma ina tare da shi 100%.
Ina zuwa. Abin da yake nufi nan, Brother Ibrahim, wasu da ba su fahimci maganan Professor Makari ba. Maganan nan ka duba ta wani fuska gaskiya ne. Domin me? Domin yana nufin cewa kaman at wato face value ma, maulidi shine nuna murna aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duniya gaba dai, shin za ka ga wani musulmi wanda zai ce maka bai murna kamar an haifi manzo Allah? Ba za ka samu ko ɗaya ba. Ashe nan ba wannan ma ba wani musulmi duniyan ga da wannan maganan Professor Makarin zai taba shi. Sai dai kai kana gan kai ba musulmi ba ne. Amma dai kai musulmi ne, wannan maganin shi nan bai kamata ya taba ka ba, ba da kai yake ba. Ka fahimta? Domin indirectly ne yana gaya ma kai kaman kai kuma kana maulidi, kila ba irin wanda su suke yin nan ba. Amma in dai ba ka yarda da murna aihuwar manzo Allah ba kwata-kwata, shi ne yake maganan nan. Ba wani musulmin da bai nuna murnan aihuwar manzo Allah. Domin azumin da kake yin ranar Litinin nan, shi kuma yana cikin wannan maulidin da shi kuma zai ce kana yin irin wannan. To mafari kana yi irin wannan nan, ba ka cikin maganan nan da yake yi cewa musulmin da bai yi ba musulmi ba ne. Ka gane ma na maganar shi? Shi yasa wani magana na nan ya kamata mu ta duba maganan nan Critically, ya so muna auna shi da ya kamata, amma ba dole ne shi ya ce kamar in ba ka yi yanda su suke yin nan ba, kai ba musulmai ba. Abin da yake nufi kenan ba. Muna hope dai ga wani kira nan. Salamu alaikum. Na'am. To wannan kira mun doke shi ya shiru. Abinda duba duba duba. An doki salamu alaikum. Me shi fargabai kama shi, shi dibiya. Shi dibiya.
Ko network.
Eh, muna so mu doki kira guda biyu. Wato mun doki kira guda biyu kuma sannan mu gama wannan tattaunawa. Brother Ibrahim, kaga akwai maulidayen da ake yi da wato baka samun ire wannan gaddaman da za ka zo kana yi na su halara ta yi girgiza da sauransu, da za a zo a zauna a karanta tarihin manzon Allah, a tashi a yi ma juna alhairi, ba ka ga an yi wannan abin nan. Akwai su faho, akwai ana yi wannan abin nan, kamar yadda nake ga maka, ko Sheikh Dahiru Bauchi dattijo, ba ka ga an doko shi da video, gashi ne na zaune wurin maulidi, a gwada maka wasu sun zo suka gaban shi suna yin halara ta girgiza. Ban tsammani an bayi. Ka gani, in ka je Ghana kuma akwai chief imam, shi kuma gaban shi suna maulidi, ba yi wannan abin nan. Akwai sauran maulidayen nan da yake wasu mun sani, wasu ba mu sani ba. Yasa ba duka ne ake zuwa a yi halaran ba. Ka gani, shi yasa ba wai muna generalize ba ne, amma at the same time nan kai ka ce kamar waɗanda suke irin na azumin ka ce sun fi lada. Ka gano, kai da kanka ka faɗa ka ce azumi shi ya fi lada. To inda azumi ya fi lada, Brother Ibrahim, wai me yasa ba ku kama wannan? Wai matsalan ke nawa? Wai domin shi azumin nan ba kashe irin kuɗaɗen da ake yi da sauransu, an doki kuɗaɗen a duba talakawa da shi, amma wannan ga wai 90% kuɗin maulidayan kuna sai balloons ne, ka gane ko, ku je ku sai kuma wani light, ku zo ku kukkunna wurin nan, wato abin da ake spend 90% shi ba abin da ake ci da sha ba ne, abin da yake aka kare shara ke sawa. Wai wannan ya gwada kamar ma wato practically yadda kuke yin wannan nan kuna kawo bashi domin talakawa na need help. Wasu haka suke fara, me za ka gaya musu?
To, wannan dai Brother Fuad, abin da zan ce shine shi duk wanda bai son ka ba, duk abin da zaka faɗa ba zai taɓa son ka ba. Ni dai iya abin da zan faɗa ke, mutumin da bai son abu, duk yanda za ka zo ka nuna masa cewa wannan abun mai kyau ne, ba zai taɓa yadda ba. Kuma soyayyan Annabi, Brother Fuad, ba wani musulmi, kamar kai ma ka faɗa, ba wani musulmin da baya son Annabi. Idan har ka ga mutum ma na cewa wai shi bai gani ba, bai ma gani a cikin hadisi ba, bai gani a cikin Qur'ani ba, to ba zai taɓa gani wato soyayyan Annabi ba. Sai ya je ya yi abin da ya gaya masa a yanda ya fahimci soyayya, su kuma masu yi su ma a ba su su yi a yanda suka ga sun fahimci menene soyayya. Shine abin da kawai zan gaya musu, Brother Fuad.
Ga wani kira nan, za mu doki guda biyu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad.
Na'am, wannan ya kama da Malam Misbah, wato masoyin Dr. Tauhidi daga Saudi. Shine.
Wannan haka yake, Musbahu ne daga Makkatul Mukarrama.
Allah kiyaye ka Malam Misbah, Allah jikan Dr. Tauhidi. Bismillah.
Amin ya rabbul alamin. Aiwa Malam Fuad, na ji ka ce Malam Professor Makari magana da ya faɗa ta duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, ka kawo magana ka ce abin da yake nufi kenan.
Eh, ni zato da namiji kenan.
Yawwa, zato da kake mishi, yawwa. To Malam Fuad, gaskiya ba abin da Professor Makarbi yake nufi kenan. Dan babu alaka tsakanin soyayyar manzon Allah da maulidi, babu alaka ta kusa ko ta nesa. Inda da alaka da an samu sahabi kwara ɗaya tak da ya taɓa yin maulidi. Ai akwai sahabbai kuma da kuma abin da bai zama ba addini a lokacin sahabbai, babu yadda za a iya zama addini a lokacin mu. Shi yasa muke so a kawo mana sahabi kwara ɗaya tak da cikin sahabban manzon Allah wanda ya yi maulidi.
Na'am, na'am. Ka sa abin da yasa ana ga maka abin da yasa na ce Abin da yake nufi ne kaman kai da kake yin azumin ranar Litinin, shi Professor Makari yana kallo wannan abin kamar irin maulidi kuma kenan. Shi yasa ya ce ba musulmin da bai maulidin manzo Allah, bi ma'ana in baka yin azumin nan an same ka kana yi wannan one or the other da ka yi. Amma shi a sunan shi, na fahimce kai inda kake magana, a shi fahimtar shi bin duka maulidi ne. Ka gane ko? Kana nuna murna ne, kana nuna godiya aihuwar manzo Allah ka azumi. Wancan kuma suna yin da wannan niyya. Based on wannan nan yayi wannan magana, ma ba wai ya ce she ka yi irin maulidin da shi yake yin nan ba. Ban samani abin da yake nufi kenan ba. Ban taba ji ya imply haka nan ba. Inda haka ne ya taba faɗi, wani ne ban ji ba. Ka gane?
To kana ji, Malam Fadu?
Na'am, na ji.
Mu dai a ƙasar Hausa abin da ake nufi maulidi wani biki ne da ake yin shekara-shekara. Shi ne ake kira maulidi, amma azumin Alhamis da azumin Litinin ba a kiran shi maulidi.
Ah, okay.
Wannan wata ibada ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya kuma ya zamanto ta zama sunna ga musulmin duniya. Amma soyayyar manzon Allah, in dai soyayyar manzon Allah ce, kar ka sake a ce awa ɗaya ta wuce babu soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarka in dai kai musulmi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai shekara a zo a tare da maza da 'yan mata da samari, tun maulidi yana cikin masallaci ya komo waje, in zai komo zagaye gari da baligan mata wadda wata bata taɓa fita ba sai a wannan lokacin, amma za ta fito ta yi ta girgiza. Malam Fuad.
Kuma girgizan
kuma a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ake maulidi manzon Allah yana gurin.
Kuma Malam Misbah, kuma a girgizan kuma na nauyi nauyin nan kuma ba wai Eh, abin yana da ban tsoro.
Na nauyi nauyi.
Gaskiya ne.
In ka kula matan wannan, Fuad.
Na'am.
Kana ji ko?
Muna ji.
Wallahi idan za a yi wannan zagayen na maulidi, shigar ma daban suke yin ta, ta yadda za su girgiza jikinsu ya yi rawa. Daban suke yin ta.
Malam Misbah, ina son ka tambaye mini Brother Ibrahim, na ga da suka an fito daga Bauchi za a yi maulidi, shi na gan wasu matasa an shiri kamar masu kokuwan Chinese da wani. Su ma sun zo su buga mutane ne wurin maulidin, ko me suka zo yi? Da Allah ta mini shi. Ba sani ba.
Ai yana jin ka Arif, zai yi magana, yana jin ka, zai nan yana tsara me zai ce. Yana so yi magana.
Eh, domin sun shiri ne kamar na karadi suka zo wurin, suka shiri ne na
Ban da abin da zan ce ne.
Sai ta su kuma nan manzo Allah zamanin shi nan tattara an shiri za a ja kokuwan karadi nan, ko ba yi wannan ba?
Gaskiya ban sani ba.
Iko Allah.
Malam Faru.
Na'am.
Akwai wani maulidi na gani, wata mace ce ta taho tana rawa, aka saka ta a tsakiyar fili tana rawa ita kaɗai da wata riga gabanta a buɗe da sai wando a jikinta. Wallahi shehun yana zamne da naɗi a wani ɗin shi, amma tana zuwa ta tashi ta rungume, suka rungumi juna.
Ita da shehu ne suna girgizawa.
Da shehu, wallahi shehun, babban shehun yana kan kujera ya tashi suka rungumi juna da shi a gurin maulidi.
A wani gari ne? A wani gari?
A'a, mu bidiyon muka gani, ba a wani gari ba ne, ba san ko a wani gari ne.
A ya kamata Malam Misbah ya kamata ya tambaya, domin zamanin mun gana ya hahada wannan bidiyo ɗin nau.
A'a, in dai bidiyo ne mai kamata ka ba da. A'a.
Gaskiya.
To da aka ce maka a wani, a'a, me hujjanka na ba haɗi ba ne? Wani gari ne? Me sunan shehin to?
Dan saboda abin da yasa, saurara ka ji. Social media yanzu dai a yanzu a wannan lokacin kowa dai daidai gwargwadon ilimin shi yana da ilimin a haɗi da kuma da ilimin abin da ba haɗa ba ce aka yi. Kowa yana da ilimin shi da gwargwado. Ko ba gaskiya ba? Yanzu duniya ta riga ta zama kowa ma ya samu wannan sai dai na wani na wani.
To yanzu Shehi kace babban shehi, me sunan shehin?
A'a, wannan kuma ka ta zama
Malam Misbah ya me babban kaya da ko dai babban shehu na akwai bambanci fa, akwai babban shehu, akwai wani kuma sa babban kaya.
Mu inda muke gane shehu da aka ji, Malam Fuad.
Na'am.
Zaka gan shi a cikin mutane shine akan kujera a zaune, na farko kenan. Na biyu, idan zaka gan shi da wata da abaya, irin wannan abaya da limamai suke sawa da naɗi da katon carbi a hannun shi. To mu wannan shine in muka gani shine babban shehi a gurin.
A'a, an taba, a'a, Malam Misbah, an taba wani taro haka nan, wani samari yayi shiri haka na she sarkin samari ne, ba shehu ba ne. Ko kai sarkin samari ka je ka gani ne ka ce wa shehu?
Malam Fuad, zan turo ma bidiyon, wallahi zan turo ma bidiyon.
Ba sarkin samari ba ne.
A ni zan turo ma bidiyon, kai ma ka ga abin da na gani.
Idan ma haɗi ne, kai ma kana da ilimin ka da gwargwaro na social media, kai ma ka yi bayani. Yawwa.
To amma dai maulidi.
To malam, kafin ka sauka, a malam, kafin ya sauka, ina da tambaya ɗaya da dan masa. Tunda ɗazu na ɗan ji yayi maganar sahabi sahabi. Da Allah da kai gaya mun, a cikin sahabbai akwai wani sahabin da ya yi musabakan Qur'ani?
Yanzu dan Allah, kai da ake fama ake tambayar ka ka kare wani abu, yanzu misali musabakar Alqur'ani aje ba wannan ba ne. Yanzu shine dalilin ka da yasa kake maulidi? Ka yarda yanzu ita musabakar Alqur'ani an ji ba addini ba ne, ita ce ta baka damar kai kuma ka zo kake maulidi?
A'a, ni fa tambaya na maka. A'a, a'a, ni fa tambaya na maka kawai. Ka gane da na ma tambaya, a'a, to gama, an ka gama yin yi magana.
Yanzu ai da kashi a jikina ko? To wanke na jikinka, idan ka wanke na jikinka ya zamo ka wanke na jikinka, ka sa turare kana kamshi. To sai ka zo ka ce to kai ma ga kashi na a jikinka, wanke. Amma kai ana fama ka wanke naka, baka wanke naka, kuma ka zo ka ce ni ma da kashi a jikina.
To barin ce wani abu. Ɗazun a maganan ka, Brother Fuad, na san kaji ya ce ba sahabi ɗaya da za a iya kawowa na yayi maulidi. To shine sai na mayar masa da tambaya. Tunda yan maulidi ba su iya kawo sahabi ko ɗaya ba. Shi na ce ina so ya bani sahabi ɗaya wanda ya yi taron musabaka.
Yanzu misali kana tambaya ta sahabi wanda ya taron musabaka. Shin ka yarda babu sahabin da ya maulidi? Ka yarda babu sahabin da ya maulidi? Kirkiro shi aka yi daga baya, tun yana zamne ya koma tsaye, tun yana tsaye ya koma zagaye, tun yana zagaye ya koma rere. Ka yarda? Kuma wanda suka buɗe shi nan ba su iya saba su kulle shi yanzu.
Yanzu waye, ni fa na ma tambaya, idan ka ban amsa ne he ka mun tambaya kuma, ko? Ka ban amsa na tukun, he ka mun tambaya ai, ko?
Eh, Malam Misbah ya sauka. A bonus call, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Na'am. Malam Misbah ne. Malam Misbah daga Katsina.
Eh, takwarana ya sauka daga Saudiya.
Ya sauka ma yana jinka, ina da imani yana jinka.
To ai na je na cewa a faɗa mar sahabi ƙwaya ɗaya wanda ya maulidi. Ni kuma abin da nake gani, na ji tambayar da Malam Ibrahim ya mashi. To ai ba ma musabuka ya kama ba, ma abin nan ɗin musabuka ma ya tafi ba. Ya faɗa mana wai tafsir da ake yi da mu da su kowa yana tafsiri. Don Allah ya faɗa mana sahabi ƙwaya ɗaya wanda yake jawa annabi baki, annabi na fassara. Kuma a ina a Madina annabi yake zaune, a masallaci yake yi, waye kuma cikin sahabbai ke ja mai baki, aya nawa ake yi, ko sumuni nawa ake yi a wuni, wanda za a ce tun da sahabbai ba su yi ba shi kenan dalilanmu wanda ba za mu yi maulidi ba. Ga dai tafsirin Ƙur'ani muna yi duk azumi da watannin da ba azumi ba, da mu da su kowa yana yi.
Ko kuma annabi yana posting, yana da Ramadana na posting ɗin sahabbai zuwa garuruka.
Yawwa.
Mazala bai ba, bai wannan ba, bai ba, bai ba.
Eh?
Mazala bai ba.
Akwai sahabin da yake to Sayyidina Abubakar wa ke ja mai baki shi?
Ba yi wannan ba.
Sayyidina Umaru wa ke jamar baki?
Ba yi wannan ba.
Sayyidina Usman wa ke jamar baki?
Ba yi wannan ba.
Imamu Ali wa ke ja mishi baki?
Shi kuma babu.
To saboda Allah sai murna da zagayowar annabi za a hana mu, kuma mun yadda a wancan duka muna yi, sahabbai ba su yi ba, annabi bai yi ba, da mu da su mun yi ittifaki duka muna yi, muna neman lada. Kuma mun yadda Allah na rubuta mana lada, tafsirin Ƙur'ani ne ake yi. Ina kallon malaman su da yawa waɗanda suke yi, suna kallon malamanmu wanda suke yi. Ba a ce bid'a ba ne a bari sai maulidin annabi za a kawo mana hujja wai annabi bai yi ba.
Ga takwaranka zai ba da amsa, ka sake kira zai baka amsa yanzu nan. Eh, to Malam Misbah daga Makka, kaji ko?
Tambayan da
Tambaya ce guda ɗaya ban yi wa Fu'adi, ka sauke ne, zan yi tambaya ta kwara ɗayan sauka.
A takwaran ka maka tambayoyi nan. Kai haka zai ce zaka gudu ne. Ka ji tambayan shi?
A'a, ni ai bana gudu, wata tambaya mun.
Wai Brother Ibrahim, maimaita mishi.
Tambayan da ma Misbah ya ma shine game da wato tafsirin Alƙur'ani. Ana kuna kafa hujjan da cewa Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi wato maulidi ba. Shine ya ce to ga tafsirin Ƙur'ani wanda Ahlus Sunna suna yi, su ma kuma yan ɗariƙu suna yi. Shin Annabi a wani masallaci yake zama, wa ke ja masa baki ake yin tafsiri? Kuma bayan shi, in shi bai ba, a wani sahabi ne wanda ya zo a lokacinsa ake jan tafsiri, especially da Ramadana, a ce wannan azumi ya kama, aya nawa ake yi, ko kuma a tura wannan masallaci kaza da masallaci kaza? Shine tambaya.
Na. To yanzu misali zan baka amsar wannan tambayar taka. Amma
A ba ni ne ba, ma Misbah ne. Ba ni ne na ma ba, ma Misbah ne.
Farko ta Maulidi, idan ka kasa ni zan baka tawa. Amma sai ka nuna min gaza harka ta baya ni da nama. Iwa, ni na ma tambaya baka ban ba amsa, kuma kai ka min tambaya, ba amsa tambaya da tambaya. Ni zan amsa ma, amma ka gaza a taka kai ka san ba dalili.
Waye fara yin tambaya ma wani? Ni ka tambaye ni?
Ni na fara tambayar ka. Na ce akwai sahabin da ya yi maulidi. Ni na fara tambaya.
Ni ba ka tambaye ni ba.
A ya tambaye ka ya tambaye ka, ya tambaye ka wannan.
A na tambaye ka. Ni na fara tambaya.
Kace mun me? Kace mun akwai sahabin da ya yi maulidi?
Da ya fara yin maulidi. Idan ka ban amsa eh akwai sahabin da ya fara maulidi, wani sahabi ne? Sai ka gaya mini a littafin da zan samu kenan, kaga kai ka ban amsa. Kuma kai ma sai ka mun tambaya. Amma ba amsa tambaya da tambaya.
Na ce maka lokacin, ai mun yayi magana, bari maimaita. Lokacin sahabbai da lokacin Annabi suna yin azumi. Amma mutane a yanzu akwai masu azumi, wasu kuma ba sa azumi. Yanzu abin da nake so ka fahimta shine lokacin Annabi ana yin azumi ne a madadin cewa mene, koyi da Annabi, abin da shi ya ce yana yi da. Amma ka ɗauka cewa maulidi zaga gari da kiɗe-kiɗen da ake yi, ana yi, ai akwai masu yi har yanzu.
A'a. To ana yi wancan daban, wannan daban.
Amma in maganan in zaka gari ne, ka tsaya, in zaka gari ne lokacin Annabi bai yi ba, kuma babu sahabin da yi wannan abin da yanzu ake. Straight forward. Na baka amsa. Sai ka amsa mun tambaya.
Daban, azumin Litinin daban, kuma wannan maulidi na zagaye gari ko kuma na masallaci ma da ake zauwa a zauna a yi zikiri ko a yi salatin Annabi ko a yi hailala ko a yi menene ma, shi ma daban. Kenan wannan azumi daban, wannan azumi ibada ce manzon Allah ya koyar. Kuma tana iya mai yin maulidin wannan, tana iya yana yin azumin ma, amma in shekara ta yi sai ya zo ya ce yi maulidi, wannan daban.
Yawa, na ce maka babu, na baka amsa, na ce ma babu wanda ya yi.
Yawwa.
Sai ka ba mu amsa, sai ka ban amsa na da amsan Malam Misbah.
Yau to ni kuma zan baka amsa ta tafsirin Alqur'ani, dan in ka ce ma manzon Allah bai yi ba tafsirin Alqur'ani, to ni ina ganin ma kaman ka dan manzon Allah shine shi fara tafsirin Alqur'ani.
Ai ba ni na ma
Yi haƙuri, da ka saka.
Ba ni na tambaye ka, ba ni na tambaye ka, tsaya tsaya, ba ni na tambaye, ni musabaka na tambaye ka, ka ba amsa. Malam Misbah ne ya tambaye ka tafsiri, ni musabaka na tambaye ka.
Waye tambayar musabaka?
Malam Misbah ne, ba ni bane. A'a, ni na tambaye ka musabaka, Malam Misbah ne ya tambaye ka tafsiri. Ka bani amsar musabaka.
Banda kai, banda Fu'ada, akwai wani daban?
Eh to, ina jin ka sauka ne, amma ka tambayi Fuad Umar dai, brother Fuad dai ga ma wanda ya ma tambaya.
Ya yi maka tambaya, ya takwaran ka yi tambaya, shi ya maimaita maka tambayan.
Aiwa. To ai shi wannan tambayar shi ba tabbata ma abin nan, tunda in ya ce ma manzon Allah bai yi ba tafsiri, shi kuma harkar yaɗa da'awa, kaga da wani abu ne wanda yake a buɗe, ta wata hanya za usulubi ne na da'awa, ta yaya za ka isar da wa al'umma da
Malam Misbah, Malam Misbah, kar ka tsallake min tambaya na ka je wani, ka fara bani ansan musabaka kafin ka tsallaka maganan tafsiri.
In kai haƙuri, ni wannan ita na ji kenan, ita ce nake fama in ba da amsa kuma in dawo kanka kai mai musabaka.
To ai ni na fara tambayar musabaka kafin aka zo na baya ai. Ka bani amsa musabaka.
Saurara ka ji, kai ka fara amsar musabaka ta yanzu ke in kai kana so in ƙyale wancan mai tafsiri, ka yarda ka gamsu shi tafsiri yana da dalili, mu dawo musabakar.
A'a, mu fara da musabaka he mu je tafsiri, abinda nake so kenan ai musabaka na fara.
Ai ka gani wancan na fara amsa, ka yarda shi wancan kin mun kare shi ba sai mun dawo ba, kawai mun wuce shi kalas. Kai ka amintu.
Fara amsa na fara amsa na.
Yani kai Na ce kai abin da na wajen musabakar abin da na yi yayi, ba sai mun koma baya ba, kai ka gamsu yayi. Amsa da na bashi ta yi, kuma sai mu dawo nan kan nakan, ko kuma kai dole ne sai an bar wancan din an dawo naka.
Na ce kowanne ka fara da shi yanzu ba matsala.
Addini ne. Yi haƙuri, kana ji.
Shi ne na ce ma mu
muna so ba muna so ba ne he ka kada ni ko he na kada ka. A'a, muna so ne mu fahimci addini. In ka kula waccan din ma tunda magana ce ta addini da takan da duk ɗaya ne. In kuma kafa ta ce ka ɗauka ke so sai ka kada. Ka gane? To kuma wannan kaga ba ma samu lada a cikin al'amarin nan, babu lada. Tunda so kake ka kada ni, so nake in kada ka, babu lada. Amma mu yi haƙuri, mu yi da ɗaiɗaiɗaiɗai, tunda shi ma mai musabakar shi ma ya kawo magana. Shin kai mun yi muwafaka da kai, kai ka yarda da tafsiri na Alƙur'ani da ake yi, kai ka gamsu? Manzon Allah ya yi tafsiri ko bai bi tafsiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
A yayi.
Ya ka gamsu yayi?
Dole dole ne yayi, bai ba shi ya faɗi ba.
To
In manzo Allah bai ba, ya zama mun fahimci addinin nan?
To ai shine tunda mun wafaka a nan kenan, kuma sai mu koma kan musabaka. Menene yasa ake musabaka?
Brother Ibrahim ya gama da kai ne.
Ah, ina jin shi ai, ai ba tambaya da tambaya ai ina jin shi ne. Ah, ina jin ka, na shiru ne kawai ka gaya mun hujjoji wani sahabi ko annabi ka bani littafi.
Malam Ibrahim, kana ji ko?
Ina ji dan wani ba sosai ma ina ji.
Muna yi ne dan mu fahimta, ba dan ka kada ba ko dan in kada ka. Dan ka zo da niyyar ka kada ni da to zai yi abin ba. Amma kana yi abin da zan dan ka fahimtar da ni ko kuma dan in fahimtar da kai.
Malam Misbah, da ka gaya mun abu ba ni na ce maka babu ba da bakina, saboda na san babu.
To kuma yanzu Yanzu da na ma magana kace kana ji na kuma ka yi shiru, nace mun yi muwafaka da kai akan tafsirin manzon Allah yayi tafsiri, mun yi muwafaka da kai, sai kace eh nan mun yi muwafaka da kai, kaga mun ci nasara.
ba ni na faɗa ba. To ai ni ba ni na mu tambayan ba, idan na amsa masa ka tambayi Broda Fuad.
Ba ni a'a ko ba kai ba kai.
A'a, to tsaya, a'a to shikenan, ni idan ta ni ne ta ɓangaren abin da ya shafi tafsiri zan ce ba mu muwafaka ba. Ni abin da nake nufi shine kamar yanda yan maulidi suke ware shekara shekara sukan ware wani lokaci, haka a tafsiri akwai wanda duk Ramadana a shekara sau ɗaya ake yi. Kuma menene shine muke so ka gaya mana duk Ramadana annabi, ba wai mun ci maka wa'azi in general ba, ba wanda yake inkarin annabi bai tafsirin Qur'ani ba, kowa ya san yayi. Abinda muke tambaya a kai, abinda muke magana shine tafsirin da ƙungiyoyi suke yi Ramadan. Ka saurara mana.
Adalci ba.
To ka saurare ni dai in gama magana kan Allah ka ya
adalci ba. Dan gaskiya duk malami inda yana da mumbari, to a duk sati akwai ranar da ya ware wanda yake yin tafsiri, akwai kuma ranar da yake karanta littafi kaza, akwai ranar da yake karanta littafi kaza a wannan kwanan guda bakwai. Idan Ramadana ya zo, to shi Ramadana wani wata ne na daban waɗanda yake tsayawa a ƙara ƙaimi akan abin da ake ada. Ka fahimce ni?
Malam Misbah, da Allah kai ma wato kakanmu Brother Ibrahim sassauci, domin ka gan ka hana shi shan ruwa, ka gane ko? Ya kamata A bashi ruwa mai sanyi, gaskiya a bashi ruwa mai sanyi domin yana jin zafi.
a bashi ruwa mai sanyi.
Yana jin zafi
gaskiya akwai zafi.
Broda Fuad.
Na'am.
Ni abinda shi ma Misbah ban gane ba shine idan yana magana ina kan saurare shi, amma ni ina magana sai ya dinga shigowa.
Wai amsa ne.
Bayanin da nake yi,
Wai ka ba da amsa.
Abinda nake so ka fahimta ma Misbah, kamar yadda ka faɗa muna so mu fahimci juna ne, shine abinda muke magana a kai shine idan aka zo watan Ramadana akan tura malamai wani daga jiha, kamar mu Bauchi nan Sheikh Rijiyar Lemo yana zuwa ya yi tafsiri a Gwallaga.
Shine yanzu idan muka ce ma wannan biɗa ne, shin Annabi a watan Ramadana yana tura sahabi ya ce sahabi Sayyidina Abubakar da ka je Kufa, ko kuma Sayyidina Ali da ka je Sham, shin akwai wani inda mutum zai iya kamawa da su wa'annan ƙungiyoyi suka dogara da shi na tura malamai, ko kuma a'a sun ƙirƙiri abu ne saboda suna ga abu mai kyau ne suke yi? Shine tambaya na.
Yawa, to kana ji, gaskiya ana tura ko lokacin sahabbai, ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana turawa sahabbai, wannan sahabin ya je gari kaza, ko kuma in ya sun zo daga garin, manzo Allah ya koyar da su, ya ce to su je garin su su koyar. Wannan ko usulubata ne da za su koyar, manzo Allah ba sai ya ce musu ga yadda za su yi ba. Amma manzo Allah yana karantarwa, idan ya karantar da ku sai ya ce to ku je kuma ku karantar da wanda kuka bari a garin ku. Idan wasu sun zo su ma an karantar da su, manzo Allah ya ce ku koma ku karantar da wanda kuka bari a garin ku.
Ka ji maganan da ka ji tambaya na? A'a, ka ji tambaya na?
Ba ya koya maka yadda za ka yi ba.
Ka ji tambaya na da na yi, ka ji me na ce maka?
Na ji tambayar ka da kai.
A cikin magana na kaji na ce maka da Ramadana, watan Ramadana ne case study na, ba wai sauran janar karatu ba, Ramadana nake a magana. Ya kamata in da kai magana ka sa
wata ne da daban wanda ake shidda mi'zar. Ka gane? Wani wata ne wanda
kafi annabi kafi annabi da sahabbai san Ramadana ko sanin girman Ramadana?
Lala, ban fi su ba, amma su suke a watan Ramadana, su suke shiddal mi'zar. Zaka ji manzon Allah yana tsananta ibada a watan Ramadan, kuma bai ce ba ibadan nan bai manzo Allah bai kaidinta ba. Tafsiri zaka je ka yi, a tafsiri zaka je ka wa yan gari kaza, a tafsiri zaka hadisi zaka je ka wa yan gari kaza, manzo Allah bai kayyade ba. In kuma manzo Allah ya kayyade, Allah ya kayyade.
To shi ne nace ma Da Ramadana manzon Allah a wani masallaci yake tafsiri, kuma wa ke ja masa baki?
A jika dai, jika da Allah. Yani manzo Allah to bai tafsiri. Manzo Allah bai yi ba.
A'a, wa yake ja masa baki? Akwai?
Nace manzo Allah bai yi ba tafsiri.
To mu ajiye wannan tambaya na mu je na biyu, musabakan Qur'ani. Manzo Allah ya yi ko sahabbai sun yi? Eh, mun gamsu duka, mu tsayar da mun gamsu dukan mu, na fahimta, mu je tafsirin ayi musabaka.
Tafsiri ko a'a, ka gamsu manzo Allah ya yi tafsiri kuma ƙofar tafsiri a buɗe take? Ka gamsu ko
ba na gamsu? Na gamsu, na gamsu.
To dawo musabaka.
Ka bani manzon Allah ya yi musabaka ko kuma wasu a cikin sahabbai akwai wanda ya tara yi musabaka kuma ya ba da kyaututtuka.
Yi haƙuri, shi menene musabaka?
A tambayan ka nake ne ai.
Kalma ce ta larabci. A tambayar ka nake, me musabaka? Kalma ce ta larabci ai, me musabaka?
Kai ne ka da ka mun bayani a kalmar musabaka. Ni na tambaye ka musabaka yan to bari ma ta'arifin yanda ni na fahimci musabaka da yanda na ga ake yi a nan inda nake a Bauchi. Shine abin da na ga ake yi a Bauchi shine musabaka akan shirya mutane daga local government, ana yi a local government level, ana yi a state level, ana yi a national level. Mutane za su zo daga ɓangarori a sa gasa. Na ɗaya za a ba shi kujeran haji da mota, na biyu mashin ko Keke NAPEP, na uku za a ba shi ko TV ko wani kuɗi. Sai mutane su zo daga jihohi. A cikin mutum kamar Bauchi muna da local government misali 20, kuma kyautan nan da a sa na ɗaya, na biyu, na uku ne kawai. Misali a izu 60 da tafsiri ko izu 60 ba tafsiri. To sai mutane su zo su zauna, a sa alƙalai su zo, wane karanta, wane karanta, wane karanta, wanda ya zo na ɗaya a bashi. Yawa, in kai kuskure a danna ma danja, baka ci ba kenan. Wanda ya ci a bashi kyauta. Yawa, ana ba da kyaututtuka kamar na faɗa. To shine musabaka. Kuma ni a tunanina shine musabaka son a iya karatun Ƙur'ani ne, kuma ana so yara su tashi da son Ƙur'ani. To amma na san dai sahabbai sun fi mu son Ƙur'ani, kuma sun fi tun da su a cikin su aka saukar da Ƙur'ani. Shine na ce a lokacin su da iya samun wani wato abun kamawa ko wani hadisi da annabi ya koyar da cewa a yi, ko annabi a ya taɓa sawa, tun da dai akwai kyaututtukan da da iya bayarwa, ko da ba mota ba, akwai dokuna, akwai su dabino da wasu abubuwa, ko wani sahabi ya yi da su wa'annan yanzu suka ɗauka A madadin wato reference, ko kuma a'a, kawai sun ƙirƙira ne, suna ga abu mai kyau ne suke? Shine tambaya.
Yawwa. To ni tambayar ka wannan abin da zan baka amsa game da harkar kyaututtuka da ake sawa wajen musabaka da kuma a ce na ɗaya da na biyu da na uku, wannan gaskiya in na ce maka akwai a lokacin sahabbai, to na yi ƙarya dan ban sani ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abdullahi dan Mas'udu ya karanta mishi Alqur'ani, sai da ya kai wani guri manzon Allah ya ce hasbak, ya ce ya isa, ya isa maka haka. To kenan tana iya yiwuwa ko sun yi dogaro da wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mishi Qur'ani. Su kuma suka ce to tunda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi manzon Allah ne, ba sai ya baka wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya maka kyautar aljanna, zai iya maka addu'a da sauran wasu abubuwa. Su kuma za su iya yi maka kyautar dukiya tunda su ba za iya baka aljanna ko wani abu mai kama da haka, ko su maka wata addu'a, ka gane? Ban san ba in sun dogara da wannan hadisi ne, Allahu alam. Amma dai bas ni na san dai Abdullahi dan Mas'udi ya karanta manzon Allah wasu adadodin ayoyi cikin Alqur'ani, sai da manzon Allah ya ce mishi ya isa haka.
Na'am. To lokacin sahabbai kuma an samu wanda ya koyi da shi manzon Allah in bayan ya wuce?
Shi na ce maka shi lokacin Muhammad an yi wannan.
Wanda ya taɓa shirya wuri.
Yi haƙuri.
Eh, na ce a bayan annabi da ya wafati.
Lokacin manzon Allah A ban sani ba.
Akwai wanda ya koyi da shi? Ok, babu. To kace zai iya yiwuwa ko su sun yi riko da wannan hadisin ko?
Yawwa.
To yanzu in su masu maulidi suka ce su ma akwai wani hadisin da ya ce annabi ya ce ku yi riko da son annabi, son iyalan gidana da kuma karatun Ƙur'ani. Idan su suka ba da wannan hadisin, su ma da iya ba su uzuri da wannan hadisin?
Yawwa, za a iya ba su uzuri, amma tsaya da Allah mu ɗora abin a mizani guda biyu. Sai mu fahimta, tunda yanzu mun zo ƙarshen ai magana tamu da ni da kai. Yanzu mu koma baya, maulidi an yi shi ne don ƙaunar manzon Allah da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Wannan kuma suna yin hidan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah, da masu yin musabaka da masu yin maulidi, dan Allah wanne ne al'amarin su ya gurɓace, wanne ne kuma al'amarin su bai gurɓace ba, har yanzu yana kan hanya? Imani amsa.
To ai dan uwa, innama la malafin niyati, dukkan ayyuka da muke yi yana daga niyya. A'a, ka banni yi magana. In kuma kana da magana ka gama, in ka gama sai ne magana. In kana da magana ka gama kafin fara.
Kana ji, ka amsa nake so ka bani, da masu musabaka da masu maulidi, i haƙuri, i haƙuri.
To shi
Ni dai na san, ni dai na tabbata dai kai dai babban mutum za ka kai daga shekara 40 abin da ya sama, alal misali.
To kai shiru mana.
Dan Allah, Na wancan lokaci, lokacin kana yaro, i haƙuri, lokacin kana yaro, maulidin da ake lokacin kana yaro da maulidi da ake na yanzu, dan Allah wata ci gaba aka samu a maulidi da ake yi?
Ba ka tambaye ni ba. Ci gaba?
Eh, wani ci gaba aka samu a maulidi da
shekara duk a'a, yanzu kuma kai tambaya biyu kenan. Wanne zan fara baka ansa ciki?
Ɗaya ce, kwara ɗaya ce, kwara ɗaya ce. Na ce maka wannan musabaka
Kace mun da masu musabaka da masu maulidi wanne ne yafi daidai? Abinda ka faɗa kenan ko? Ko ba ka faɗa?
A'a, ba wanne yafi daidai ba, ba wanne yafi daidai ba na ce maka. Na ce maka wannan suna yin maulidi, yi haƙuri, wannan suna yin maulidi sun ce dan ƙaunar manzon Allah suke yin maulidi, suna tunawa da ranar da aka haifi manzon Allah, haka ne?
Na'am, eh.
Waɗannan kuma sun ce suna karanta Alƙur'ani dan yara su kwaɗaitu da karatun Alƙur'ani. To daga farkon yin musabaka da kuma farkon yin maulidi ya zuwa yanzu, waɗanne ne al'amarin su ya gurɓace?
To kai haƙuri dan Allah, in ina magana ka ɗan yi haƙuri ka saurare ni. Yawwa, da Allah. Yawwa. Yawwa, bari mu fara da masu musabaka. Shine na fara ma da cewa innamal a'malu binniyati, dukkan ayyukanmu yana faruwa ne da niyoyinmu. Shi masu musabaka suna karanta Qur'ani ne, duk wanda ya zo niyan karanta Qur'ani na in dai musabaka ne, ya zo da niyan ya ci kyauta ne, ba ya zo da niyan dan ya yi karatu ya tashi ya samu lada ba ne. Ya zo ne da niyan ya ci na ɗaya. Kuma kai ka sani in ka taɓa musabaka ko ka je inda ake musabaka, burin duk wanda ya je taron musabaka shine ɗan uwansa kar ya karanta daidai, saboda idan ya karanta daidai zai hana shi cin wannan kyauta ɗin. To shin yanzu a musulmi ya halatta kai musulmi ka yi wa fata wa ɗan uwanka kar ya karanta Alƙur'ani daidai? Magana na ɗaya, ba ina tambayan ka ba ne.
Kaga ba tambayan ka nake ba, ina baka amsa ne. Ka gane? Bai kamata musulmi kai fatan ɗan uwanka ya karanta Qur'ani ba daidai ba. Ka fahimta? A musabaka kenan. And then na biyu, yau idan aka cire kyaututtuka a musabaka kaf, a ce kawai da ka je ne ka karanta kawai, a ce eh, wane ya karanta Qur'ani da kyau, amma babu kyauta, 90% na masu yin musabaka sai sun yi drop, sai sun sauka, sai an bari. Sabila da menene? Ana yi ne don duniya. Kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya nuna cewa duk wanda ya hijiransa saboda Allah, da hijiransa tana da ga Allah ga manzon su. Wanda ya saboda duniya kuma zai same ta, amma ba abin da zai samu a lahira. He muna koma kan maulidi. Masu yin maulidi, duk wanda ya zo, ba wanda zai fito taron maulidi. Masu yin maulidi sun bambanta da masu musabaka. Masu maulidi kuɗinsu ma suke yin hidima da shi, mutum ya sayi shinkafa ko ya sayi kaza ko ya mai ko ya sabon ɗinki ya ɗinka ya sa a jikin shi, ba expecting wani zai ba shi kuɗi, ba expecting wani zai ba shi naira. Ina maganan innamal a'malu binniyati, masu yi da niyya mai kyau kenan. Ka fahimta? 90% na masu yin maulidi suna yi ne da gumin kansu. In akwai wanda ake ba su taimako, a'a, wani irin abin da bari ne dropping ya kai magana.
Kai yanzu ta'arifin maulidi Wannan ni ba abin da na tambaye ka ba ne kake ba amsa, tsakani da Allah.
maimaita tambayan ka. Maimaita tambayan ka.
Amsa ta ba ta buƙatar wannan dogon tawilin.
Me tambayan ka? Me ta da Allah ya haƙuri.
Yawwa, yawwa, yawwa. Na ce maka maulidi mun sani lokacin a ce wani gurin ana ishiriniya, wani gurin ana karatun Alkur'ani, wani gurin ana salatin Annabi. Abin da muka sani farko maulidi lokacin muna yara. Haka ne? Musabaqal Alqur'ani mun sani kamar yadda ka faɗa, ana zauwa a zauna, wannan ya karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta, har a samu wanda ya ƙware a mashi kyauta. Haka ne?
Haka ne.
Sai na ce maka yanzu a cikin waɗannan abubuwan guda biyu za mu jarraba. Wanne ne ma za mu gani kamar Allah tabaraka ta'ala ya fi amintuwa da shi, wanda har yanzu abin yana da tsari? Wanne ne kuma wanda har yanzu kuma zuwa yanzu abin ba shi da tsari, ya zamanto ma abin ya zamanto ma gwada gidan gala da shi? Wani zaka ga wani maulidin gwada gidan gala.
Yawa. To dan uwa, yanzu shine nace kai yanzu
da ka amsar da zaka bani, maulidi Tsari ko kuma a'a, masabaka ce take akan tsari?
to bari baka amsa. Wallahi maulidi shine akan tsari. Ka ji na ma rantsuwa ma. Maulidin ni da na sani ba, maulidin ni da na sani wallahi yafi musabaka
Malam Bado Umar, da Allah ka turo min lambar wannan ba da Allah, ina da buƙatar lambar shi. Ina da buƙatar lambar ka, gaskiya ina da buƙatar lambar ka, da Allah ka turo min lambar ka ta WhatsApp, da Allah ina da buƙatar lambar ka.
Ai dalili da ka tambaye ni, me dalili na?
Ina da buƙatar lambar ka. A'a, gaskiya ni bana tambayar ka dalili kawai a nan, tun da kace maulidi ne yake da tsari, wallahi ban tambayar ka dalili. Yanzu
To baka mun adalci ba kenan ai.
A'a, na maka adalci.
Ai baka mun adalci ba kenan.
Iya haƙuri. Iya haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an aishe 12 ga watan Rabiul Awwal tasliman jadali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Dan Allah, idan mun huto muna murna 12 ga watan Rabiul Awwal, murnar mutuwa ce muke ko kuma murnar aifuwa ce muke yi?
Masu maulidin murnar ne suke kace ma suke yi.
Aihuwan ne, ka gane ko? Iya haƙuri. Idan murnar aihuwan ne, kamata ya ta samo asali daga waɗanda suke rayu da manzon Allah suna murnar aihuwar manzon Allah, mu ma mun zo sai mu ɗora. Amma idan ba su yi ba, mu kuma muka zo muka ce murna muke, a gaskiya murnar da muke ba ta aihuwar shi bace, a sai da murnar rasuwar shi.
To haka kuma idan mutane, a'a, haka kuma yanzu idan masu karanta Qur'ani suka zo suka ce suna yi ne don son Qur'ani ko kuma don su samu ƙwarewa, sai a ce dan kyautan ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu tabbas ya mutu babu tabbas an haife 12 ga watan Rabiul Awwal, wannan babu tabbas, malamai sun yi saɓani katata, amma tabbas ne manzon Allah 12 ga watan Rabiul Awwal ya rasu. Wannan tabbas ne, ijma'i ne na malamai.
To yanzu
12 ga watan Rabiul Awwal manzon Allah ya rasu.
Yanzu Malam Misbah, kai Malam Misbah, kai yanzu a matsayinka na musulmi, ba kullum kake son annabi ba, sai ka ware wani rana ne ka yi soyayyan annabi?
A ku ne he shekara. Masu maulidi ne he shekara. Mu he shekara muke gani kuna fitowa. He shekara muke gani kuna fitowa. Gaskiya tsakani da Allah.
To duk mutum duk mutum ya wa
Mu babu wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin zuciyar mu. Ku kuma sai shekara muke
duk mutum ya ware wani lokaci ya ce zai yi biki, ba wani laifi ba ne, tunda sauran ranakun ma yana bikin.
Laifi ne, tunda mu a shari'ar mu bukina da aka zana a tsare suke. Akwai idi babba, akwai idi karama, sai sallar juma'a.
Yanzu fa yanzu fa
babu da wani idi a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisai banda wannan idin nan.
Yanzu fa hujja zai iya hawa kanka. Kaga da kace wai an ware wani lokaci, kaga yanzu fa in nace maka fa masu ware wani malaman ku wanda ba sa tafsiri sai Ramadana, Ramadanan nan, kaga za mu ce fa iya Ramadana kawai suke tafsiri, su ma sun ware lokaci.
In ka ce mana akwai malaman da ba sa tafsiri sai Ramadan, to gaskiya sai in ce maka wani malami ne? Ka gaya mana malamin da baya tafsiri sai Ramadan. Ne kuma in maka yana
tafsiri. Barin baka misali. Ni yanzu a Bauchi na baka misali, na ce ma babban malami Sheikh Sani Rijiyar Lemu duk Ramadana Bauchi yake zuwa ya tafsiri. Shin me yasa ya ware iya Ramadana? A'a, ni ai Gwallaga na sani, inda yake zuwa na sani, kuma ina zuwa in saurara. Wannan na
To zan turo ma, dakata.
Ka saurari.
Ni zan yi ka turo ma tafsirin shi na sati sati da yake yi.
A'a, oh my God, abin da nake so ka fahimta
shine, dan in na karɓi lambar ka zan turo ma. Kai mu ho baka san ba wani abu ma ɗaya ba, kai zan maka konkat gaba ɗaya. A gurin maulidi fa ana zagin Allah. A gurin maulidi fa ana Allah a gurin maulidi.
Waye zagi Allah? Kai fa yanzu ka ce mun kaga shehi, na tambaye ka shehin, na tambaye ka fa shehin fa ka gagara gaya mun shehi, garin shehin ka gagara, ka ce wai a waya ka gani. Yanzu kai kana da hujja?
Maka a gurin ba a gurin maulidin Shehu Ibrahim Inyass ba ne aka ce manzon Allah idan ya zo nan sai mun taka wuyan shi?
Wa ya faɗa?
Abdul Inyas yana nan ma, Abdul Inyas a Kano.
To Abdul Inyas menene a cikin ɗariƙa? Shi wani shehi ne a ɗariƙa?
Kuma ba a cikin maulidi ba ne aka ce ta ci ta gere Burhama ne ubangijin kowa?
Waye ya faɗa?
Taka lafiya. Ba a Abubuwan ya Burhama, aikin da ka ba wa ubangiji aikin ya kasa ya gaza.
Taka lafiya wani shehi ne?
Taka lafiya.
Tsaya mana.
Ba shi ba ne duka ba Maulidi ba ne ake wannan.
Malam.
Yanzu
Malam, duk wannan wanda duk wani, tsaya mana, duk wanda ka lissafa sunan fa
mu Burhama muka riƙe, ba gurin maulidi ba ake faɗi.
Duk wanda kake faɗan nan fa dukan su mawaka ne ba. Baka ce mun Sheikh Dahiru ba, baka ce mun Sheikh Sharif Saleh ba, baka ce mun Professor Makar ba.
Babu malamin da ya fito hana su, babu malamin da ya fito hana su, sha'iran ku ne. Kuma a gurin maulidi.
To ka tsaya mana. A'a, ka tsaya mana. Amma kana da labarin Malam Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da fatawan a kama wannan wanda ya magana din, kai baka sani ba? Ya ce a kama shi wanda har ya gudu ya tafi Nijar.
An kama shi. An kama shi.
Kake magana
ka? An kama shi.
Sheikh Dahiru gwamnati ne? In ya ce a kama mutum ba kama ba, laifin shi ne ko laifin gwamnati?
Sheikh Dahiru Bauchi ta suka ce, Sheikh Dahiru Bauchi da bakin ya ce 'yan hakika ba 'yan ɗariƙa ba ne, amma sai ga Anisi, duk wanda ya san Anisi ya san ɗan hakika ne. Sai ga Anisi da tare da Dahiru Bauchi, ga bidiyon nan yana yawo.
To amma To abinda
Anisi ga Sheikh Dahiru Bauchi a tare. kuma ya ce 'yan hakika ba ɗariƙar Tijaniya ba ne.
Eh, dan uwa, yanzu abinda nake so ka fahimta, kar ka hukunta, mu dinga adalci a maganar mu. Yanzu misali, Sheikh Dan Anti dan hakika ne, yana kirarin shi dan ɗariƙa. Maganganun da Sheikh Dan Anti yayi, Ibrahim Makari da sauran Professor Makari da sauran mutane suna condemning ɗin shi, suna cewa ba ɗariƙa ba ne. Ko wannan maulidin Sheikh Ibrahim, ka saurare ni in kama, ka saurare ni. Ok, baka taba ji ba? Baka taba jin Professor Makari ya yi magana akan Dan Anti ba? To ka tambaya ko kai googling, kai googling yawa. To dun baka taba ji ba, ba shine hujja ba. Kai googling ko ka tambayi malamanka, ko kuma kai kama yi googling kawai maganar da Sheikh Professor Makari akan yan hakika, ko sati bai yi ba. A saurare ni.
Wannan ma ni da kaina, shi Professor Makari ya taba mini magana game da shi Dantin yi nuna kama abin da yake yi.
Masha Allah.
Kurakurai na cikin manya-manyan kurakurai. Wannan ya faɗi mini ne personal ya ga mini. Na'am.
Malam Badumar.
Na'am.
Kaga dan antun wannan?
Wallahi tallahi ba shi ne yake a littafi yake karanta duk abin da kake gani din wannan, in abin a tsatsar dan anti ne ho dalili zai kawo a littafi.
Ah, ni ba wannan ke ina gwada maganan cewa kaman shi Professor Makari bai taba magana kamar abin da dace ba, nake ci maka ni
Ba magana
Kana ji na da kyau?
Ya gaya mini.
Dan antin wannan ho wallahi ba ƙaramin shehi ba ne. Kawai dan dai ya mai da kai shi dai gashi wani jigili jigili ne kawai shine ake
Tsaya mana.
Amma cikin tafiyan Tijaniyan gwarzo ne.
gani. Amma dan antin wannan wallahi da littafi yake karatu.
Malam Misbah, dan anti wani littafi yake karanta?
Wa gwarzo ne cikin tafiya.
Dan anti wani littafi yake karanta? Eh.
Dan anti, ka san Allah.
Tambaya kawai, ka ban sunan littafin kawai.
Sai dai a danne shi, amma inda za a bar dan anti ya fito yayi karatu, wallahi duk abin da dan anti yake a littafi yake karanta.
Ada wallahi ka ce fa.
Ba wai haka da ka ba ne yake yi ba.
Ada wallahi ka ce fa.
Ba ra'ayin shi ba ne.
Domin yanzu Ah, ni
Broda Fuad, ka tambaya mana shi wani littafi wani littafi dan anti ke karanta.
Wallahi ba ra'ayin shi ba ne dan
Don ka duba in ka duba abin da ke cikin ne, kana ji, in ka duba abin da ke cikin ne, kamar yadda shi ɗan ya je yana fassaran a kulu wallahu ahad, ya ce wai batun Shehu Ibrahim Niass ake yi wannan maganan nan, ka taba gan shi cikin littafi?
Wai Bado. Yawwa.
Yawwa.
Malam Fuad Umar, a nan shafanka dan anti ya ce shi an tsare shi zai kada ni, aka ce mishi ai har ya ce maka, Fuad Umar, kai nawa ne? Kace kai ɗaya ne. Ya ce ni kuma ni nawa ne? Ya ce kai kace, ya ce ni ma ni ɗaya ne. Ya ce to abin da ake da qul huwallahu ahad yani yana so ya kawo wahdatul wujud ne. Yana so ya maida abin, har ya ce maka tayar mota da take juyawa ba haɗewa ba take. Kai a nan shafin ka ne ake wannan karatun, Fuad Umar. Ya ce to sha ta ya ce mutum kamar tayar mota ne, yana haɗewa da Allah ne. Lokacin ya ce da Allah tabaraka ta'ala kafin ya yi halitta ba kowa a sararin duniya. Ya ce to da me ya halitta? Ya tambaye ka kai Fuad Umar, kai tambaya, ce to da me ya halitta?
To amma Malam Misbah, Malam Misbah, Malam Misbah, wani littafi ne dan antin ya karanta a wannan lokacin da aka yi tunawa?
A nan shafin ka ya ce da me ya halitta, ya tambaya tambaya. Ni ba a lokacin nan ba littafi ma da zan gaya maka, amma shi abin da ya gina ya ce duk abin da 'yan Tijaniya suna cewa su ba su.
Amma da zu ka ce a'a, amma da zu malam, no, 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 Malam Misbah, da zu ka ce kamar abin da yake fara yana cikin littafi.
To. Ka ce duka, duka fa ka ce.
Da rantsuwa ka yi fa.
Kai fa ka ce duka.
A nan ka taka kaya.
Kai fa ka ce duka.
Ka taka kaya, gyara sayonka.
Ka ba mu wani littafi ne.
Gyara sayuwanka wurin da magana ka ci karo.
Ka ba mu littafi.
Kai ka ci abin da yake fada da rantsuwa kai ka ce duka yana cikin littafi, yanzu kuma ka ce ba littafi ya karanta ranan ba.
Salamu alaikum.
Malam Misbah, gyara sayuwanka, muna jinka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Fuad Umar.
Na'am, muna ji.
Kana ji ko abin da nake so in kai ka? Dan anti yayi challenging, yace duk wani ɗan Tijaniya da yake tunanin wannan karatun da suke yi ra'ayinsu ne, ba a littafi ba suke karantawa, sai ya ce ya shigo. Wani ɗan Tijaniya ya shigo?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Under seven ne ya shigo. Wallahi kai da kanin muƙabalar ka san dama an ja kunne ne. Under seven ya zo za su yi muƙabala, amma kai kanka ka san muƙabalar wasan kwaikwayo ne aka yi. Ba a bar ɗan anti ba ya zazzage abin da yake gaban shi. Ka fahimce ni? Duk abin da ɗan anti yake karantawa ba wai yana karanta ba ne da molanka. Kana sauraron ɗan anti ka san yayi karatu. Ba da molanka ba ne ke wannan al'amarin nan shi. Ka fahimce ni? Wani ɗan Tijaniya yayi ganganci ya shigo? Cai in ka ce mu ba ɗan Tijaniya ba ne, ba littattafan Tijaniya muke karantawa, ya ce kai ganganci ka shigo.
Ya jefa wannan ƙalubale, wannan gaskiya ne.
Ya jefa. To wa ya shigo?
Ba wanda ya shigo.
Wani ɗan Tijaniya ya shigo?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ah, Malam Misbah daga Makka, mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Wato Brother Ibrahim, maganganun suna da yawa. Kuma in Allah da same time gobe, in Allah kai mu da yawanci da lafiya, mun zo mu ci gaba da wannan tattaunawa. Na ce kaga abin da ya sa tattaunawan nan ya yi balance, kaga akwai mu independent people muna nan, sannan kuma kai da sauran yan kungiyoyi da kuke dukan bangaranci kuma kuna da mu dai yan tsakiya ne, independent, inda gaske yake muna karɓa, ka gane ko? Kuma da bakin ka ka fada ka ce kaman Abu Lahab wurin shi kuka kai ka gan kake da hujjan yin maulidi, kaka faɗi nan, wannan tarihi ya aje, mutanen gobe ma sun je. Ban taba jin wannan magana cikin rayuwa na ba, bakin ka ne farko da na taba jin an ce wani ya kawo hujjan yin maulidi, bikin maulidi, shi ya ce Abu Lahab ya yi. Kai wannan maganan ban mamaki ne. Sa'an nan kuma Wato musabakan nan kuma kaga wurin yin shi kuma akwai, amma musabaka da bikin maulidi akwai bambanci. Kafin mu sallama, kagan shi musabakan halara bai girgiza wurin nan, wannan kai ka sani ko dai wurin kuma halara na girgiza, ban samani ba. To maulidin da kuma halara bai girgiza wurin kuma shi, amma wasu na yana girgiza wuri, ka gani, amma ba dukansu ba ne, ba dukansu ba ne. Akwai wani maulidin da yake in an zo tun farko ana tashi tarihin manzo Allah za ta ji, a sha wani lemu, a yi gaisuwa, tashi a tafi. Wannan akwai irin wannan maulidai nan. Shi san mutum ka duba in an zauna kuma ana ba da tarihin manzo Allah, ba yi girgizan ba, ya yi difficult ka zo ka ce kaman abin nan ba daidai ba ne or something like that. Amma shi dai ka ce kaman asalin abin nan ne manzo Allah bai taba yin irin wannan ba, ka gane ku. Amma ka ce ka pinpoint abin da yake an yi cikin da bai dace ba, ka gan kamar ka struggle. Dan wa 30 seconds, lokaci ya ka za mu kula na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan waya, sannun ka dan waya, sunanka?
Sunana Abdulaziz from Niger State.
My brother, welcome to Qibla FM. To kai ne na ƙarshe, yi muna magana ko da minti ɗaya ne mu kulle line.
Okay, gaskiya gaskiya mu ba mu yi karatu ba, amma muna da senses da Allah ya ba mu. Gaskiya argument ɗin nan da kuke yi da wanda ya ɗauki the other position yana maganan cewa sahabi ba su yi ba, kaza kaza. Gaskiya idan muka zauna da abun sosai akan simple logic, gaskiya ba hujja ba ne. Gaskiya har da wanda suka kafa abun cewa wai idan sahabi ba su yi abu ba, ai ba ai kuma musu ba, kuma ba inda aka rubuta cewa idan sahabi ba su yi abun ba, abun ya zama forbidden a religion, ba inda aka rubuta. Shi ne sa duk irin argument ɗin ne yake kawo yan Kurani yunan suke danna wasu abubuwa a addini. Idan muka ce irin tactics ɗin da ake amfani da shi a danna abubuwa, a ce innovations ne, kaza kaza ne, idan aka zo da shi za a danna komai da har religion ma zai tafi. Amma abun simple thing fa, simple thing, gaskiya ka zo ka ce wai wani yana da intention dan ya yaban aifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kuma ya zo ya ce wai dan annabi bai yi ba, sahabi ba su yi ba, abun kawai ya zama forbidden. Gaskiya wannan kaɗai phrase ɗin nan ma gaskiya zai sa mutum ma zai kawai za ta bayani ne kawai. It will never, daga inda aka fara aka yi magana har yau abun karuwa yake yi. Da mutane, they have their senses. Duk me za ka gaya mutane, people are looking at what you are saying and you just be making fool of yourself. Lokacin za ka tare abin da even by simple logic, ko ba ma yi karatun ba, instinct din mutum ma yana nuna mutum ga abun kirikiri, this is the way forward. Ka zo ka ce wai kuma sai ka danna shi da wani phrases, ka ce wai annabi bai ba su ba su yi ba. Duk gaskiya ni that concept ma, wannan reason, in dai wannan reason kadai kadai ne mutum yake da shi da zai danna maulidi celebration, gaskiya ya riga ya faɗi. Gaskiya that is my own perception. I don't know if I'm wrong.
Mun gode maka da pointin ka don Allah saka maka da alkhairi. Shi kuma ya ba da nashi contribution. Brother Ibrahim, kai kuma mun gode maka, ba mu closing remarks ka musallama da mutan duniya. Na'am.
To, Brother Fuad, wannan al'amari dai shine fatan mu kowa ya da kyakkyawan niyya in kana yin abunka, wato maulidi, ka yi shi da tsarkake zuciyanka, ka yi shi da niyan Allah Ubangiji ya baka lada, kuma wanda kake domin shi nan, wato ka yi shi ka san darajar shi da kimansa, kar ka yi shi domin wani abu na son zuciya. In ma musabakan ka da ka yi, ka kyautata zato ko kuma ka kyautata niyyan yinka. Kar mu dinga sukan junanmu da munanan abu, domin dukkan kowa yana da irin nashi kurakurai da nashi bidiyo'i, inda magana ne na wai annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Na gode, Rodafa.
Amin, amin, na gode maka, Allah saka da alheri. Suna na Fuadu Umar, until the next presentation. Ina fata Allah ya kai mu lokacin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.